الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Asabar ne da ya daidai da daren 25 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433, daidai da 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na biyu da kake kallo da saurare daga cikin jeren giyar kasusuwan da na sa wa take da A Daidaita Sahu. Daga cikin jeren giyar karatuttukan Darul Hadisi Salafiyya, idan ka shiga cikin archives ɗinmu, wato taskar ajiyar kasusuwan mu, to in ka nemi A Daidaita Sahu, to wannan shine ƙasar na biyu. Abinda wannan ƙasar yake ɗauke da shi su ne bayanai ne dangane da faɗakarwar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da karantarwar da ya game da yadda ake haɗa sahu da kafaɗa da kuma ƙafafuwa da digadigai a cikin sallar jam'i tsakanin mutum biyu ko sama da biyu, da bayanai dangane da yadda ake haɗa sahu idan ya kasance za a yi sallar jam'i maza da mata, ko in za a yi sallar jam'i maza da mace ɗaya, ko in za a yi sallar jam'i a ainihin wato mace ɗaya da namiji ɗaya. Abin da kaɗai ba mai bayani a jiya ba, wanda shine yanzu za mu bayyana, idan sallar jam'i ta kama tsakanin mata su biyu, to jeruwa suke keke da keke kamar yadda namiji da namiji suke jeruwa keke da keke. Liman ya kasance a hagu, mamu ya kasance a dama. To haka idan sallar jam'i ta kama mata guda biyu, ɗaya za ta jagoranci ɗaya, to ita wadda za ta limanci sai ta tsaya a ɓangaren hagu, ita kuma wadda za ta ainihin zama mamu sai ta tsaya a ɓangaren dama. Za su haɗa kafaɗa keke da keke, za kuma ainihin wato su haɗa digadigansu, wuyansu yayi saiti da juna, idanuwan ƙafa da idanuwan ƙafa, dukkaninsu za su haɗu daidai wa daida kamar yadda karatunmu na yau zai ba da ƙarfi akan haka. Bai halatta ita limamiyar ta wuce gaba kaɗan ko kuma ainihin ita mamun ta yi baya ba. Kamar yadda haka abin yake idan za ku yi sallah ku biyu maza yi maza, bai halatta saboda shine limami mai girman daraja ya zama ya zoɓa gaba, kai kuma da kake bin shi sallah kai kaɗai ka ɗan ja baya ba. Sahabi Abdullahi ɗan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, kamar yadda riwayar ta zo a cikin Bukhari da Muslim da Musnad al-Imam Ahmad da Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi da Mushkil al-Athar na al-Imam al-Tahawi, suka rawaito da isnadi sahihi cewa ya bi Annabi wata sallah da suka yi da daddare. A cikin wasu ɓangarorin riwayoyin wannan hadisi, kamar yadda in ka samu bayanan su a cikin littafin Silsilatul Ahadith as-Sahiha mujalladi na 2 zaka gani. Abdullahi dan Abbas sai ya rinka zamewa baya, Annabi yana tallafo shi, yana dan zamewa baya, Annabi yana tallafo shi. Da suka idar da sallah, manzo Allah ya ce, me yasa ka zame na tallafo ka, ka sake zamewa na sake tallafo ka? Sai ce, ai na ɗauka cewa kai a matsayinka na annabi ba zai yi ainihin a haɗa kafaɗa keke da keke da kai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mishi abin ba haka yake ba. Saboda haka duk sanda sallah ta kama mutum biyu, maza ne zallan su ko mata ne zallan su, kun ji yadda za su. Amma idan sallah ta kama mata gaba ɗayan su tun daga mace uku har zuwa sama da uku, to gaba ɗayan su za su jeru ne a sahu guda, sai dai in sun fi ƙarfin sahu ɗaya to za su iya yin sahu na biyu da na uku. To ita wadda za ta yi limanci za ta dawo tsakiyar sahun farko ta tsaya, amma za ta ɗan fito kaɗan. Haka al-Imam Abubakar bin Abi Shayba da al-Imam al-Baihaqi suka rawaito da isnadi ingantacce daga As-Sayyida Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Ibn Hazm ma haka ya rawaito a cikin littafin Al-Muhalla bil Athar, Allah madaukakin sarki ya yafe musu.
Da haka jama'a musulmi, kun ji yadda ake haɗa sahu tsakanin ainihin maza da mata, tsakanin maza isu isu, tsakanin mata isu isu. Abin da ya rage shi ne, idan ya kasance sallar da za a yi mata ne zalla, kaji yadda za su yi, to ana cikin yi kuma sai wani namiji ya buƙatu da ya zo ya bi su sallah. Na'am, a musulunci ba a naɗa mace ta zama ita ce limamiyar maza, ba a samu wannan a cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Babu wannan, tare da cewa a yau zindiƙai daga cikin Yahudawa da Nasarawa da wasu ƙananan alhaki daga cikin 'yan boko sun cika intanet da YouTube hotuna na bidiyo na wasu fasikai kuma zindiƙan mata irinsu waɗanda suke wa maza limanci. Da ka je ka sa youtube.com, ka ainihin sanya search na ainihin wato limancin mace ko kuma ainihin female imam ko menene makamantan haka, zaka ga ɗarurukan hotuna na mata na Turawa da 'yan Bangladesh da Indiyoyi da makamantansu, waɗanda Turawa suka ɗaure musu gindi, wai ga ta tana limanci ga maza da mata ainihin a bayanta. Wannan ya saba ma sunna. Amma abin da ake cewa, idan wani dalili ya bujuro, mata suna sallar jam'i, sai wani namiji ya buƙatu da ya bi su sallah, kaji aka ce sai ya buƙatu. Misalin wannan da zan iya bugawa a nan guda ɗaya shine suna yin sallar su a cikin gida, shi kuma yana fita waje yana bin sallar jam'i. Yau sai ya makara, sai ya zama sallar da ake ta jam'i a waje an riga an yi ta. Ya fito sai ya ji can waje an yi sallama, nan kuma cikin gida ga matan sun kabbarta. To sunna ta yarje mishi, sai ya koma baya can nesa shi kadai, sai ya kabbarta ya bi su. Hadisi sahihi ya zo cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda daga ainihin sahabiya Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ummu Waraqa, goggon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sunanta Malama Sa'adatu, alkunyata Ummu Waraqa. Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito asalin hadisin da ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kaga gidana akwai mata da yawa, ina ma ka naɗa ni in zama ni ce limamiyar su. Manzo Allah ya ce na naɗa ki ki rinka musu limanci. To riwayoyin Imam Ahmad da riwayoyin Abu Dauda sai suka bayyana cewa akwai dattijo da yake aiki a cikin gidan, shi yakan kira mata sallah. Idan suka zo suka jeru su mata, shi kuma sai ya koma can nesa sai ya tsaya sai ya bi su sallah. To kaga wannan wani yanayi ne wanda ya kama, ba wai sunna ce ku zo masallacin Juma'a ko masallacin Idi ko salawatul khams sai ku ainihin nada mace sai ta zama ita ce limamiyar ku ba. Wannan ya saba ma shiriyar annabawa. Ba a taɓa samun wani annabi daga cikin annabawa ya aikata haka ba. Ba a taɓa samun wani daga cikin mabiya addinan annabawa sun aikata haka ba. Wannan kuma yana daga cikin abubuwan da ake lura da su wajen fassara nassoshi, shine yaya aikin annabawa, yaya aikin waɗanda suka yi karatu a hannun annabawa. To na taimaka mana wajen mai wa nassoshi kyakkyawar fahimta. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Da haka jama'a musulmi, kun ji waɗannan bayanai. Nassoshi da dama sun zo suna tabbatar da muhimmancin haɗa sahu. Nassoshi da dama kuma sun zo suna bayyana haɗarin rashin haɗa sahu. Inna ma abin da karatunmu na jiya da na yau yake ƙoƙari a cikin waɗannan jeren giyar kasusuwa a daidaita sahu shine yaya ake daidaita sahun a bisa hasken sunna, ba wai yaya kai ka fahimta ba, a'a, yaya ake fassarawa abubuwan da ka karanta cikin Riyadus Salihin da Bulughul Maram, hadisan da ka fassara a cikin Umdatul Ahkam, ko ka fassara su daidai. Wannan shine asalin dalilin da yasa na ɗauki littafin al-Imam al-Allama Abdul Ghani dan Abdul Wahid Al-Maqdisi, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Malamin da ya rasu a hijira Annabi na da shekara 600 daidai, wato yau kwatankwacin shekara 800 da ainihin rasuwar shi kenan. Ina ba kwatankwacin shekara 800 da ainihin yan kai da rasuwar shi. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. A cikin littafin shi mai suna Umdatul Ahkam al-Kubra Littafi ɗaya tamkar da dubu, wanda a Doktor Sheikh Al'allamatul Muhaddis Samir ibn Amin Az-Zuhairi ya zauna ya tahqiqin wannan littafi da kuma ainihin takhrijin shi. To ina riƙe da bugu na biyu ne wanda yake kuma sabon bugu na wannan littafi. A jiya na ɗauko mana karatu ne daga shafi na 84, na yi karatuttuka har zuwa ainihin shafi na 86, wanda insha Allahu ta'ala karatu yayi karatu a inda har muka kai shafi na 87, wanda insha Allahu ta'ala a yau za mu dasa daga shafi na 87 din. Bayan da malam ya kawo mana cewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a aikace da kuma bayanai na wa'azi da faɗakarwa yayi ta karantar da yadda ake haɗa sahu. To sai malam ya fara tsokaci dangane da wata mas'ala mai muhimmanci wadda ita ce dalilin da ta sa mu wannan karatun. Wadda malam a ƙarshe ke cewa qultu wa ala hadhihi as-sunna wa ala hadhihi as-sunnati al-amaliyya sara salaf as-salih ridwanullahi alaihim kama ja'at al-athar as-sahiha an hum bidhalika. Kaji da yadda aka ce annabi yana hada sahu, kaji yadda yake koyar da sahabbai. To sai malam yake cewa a bisa waɗannan ainihin wato ayyuka na sunna annabi sallallahu alaihi wa sallama a aikace, to a bisa haka ne sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama gaba ɗayan su da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa su ma haka suke a aikace. Wato kenan malam yana nuna mana cewa kaga waɗannan hadisan, to malaman salaf daga cikin malaman sahabbai da tabi'ai haka suka yi aiki da su kamar yadda ka je su. Malam sai yake cewa sifatu hadhihi taswiya, yaya siffar yadda daidaita sahun nan take, yaya ce siffar daidaita sahu? Malam cewa hatta la yakhtalifa an-nasu fil maqsud bi hadhihi taswiya, dan kar mu bar mutane su yi saɓani game da me ake nufi da wannan daidaita sahu. Nasta'ridu huna an-nusus allati ja'at fi tilka as-sifa an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga dai an ce a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa, a yi saitin wuya. To yanzu wannan an faɗi ne, to amma yaya abin yake a aikace? To me wani aka zo aikatawa, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To amma a nan malam yana so ya ce maka ne, dan kar a samu cece kuce da saɓani, to bari a ɗauko fassara abin da annabi ya faɗi daga bakin shi annabi ɗin, shine tafsirus sunnati bis sunna. Sannan sai kuma a sake komawa sai a ɗauko daga zantuttuka na malaman farko daga cikin sahabbai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Wannan kuma shi ake kira tafsirus sunna bil athari salafiyya, fassara sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da maganganu da ayyuka na annabi sallallahu na ainihin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama da bayan Allah na gari daga cikin waɗanda suka tsaya akan wannan tafarkin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kenan daga nan za ku fara fahimtar abin da yake haifar da saɓani tsakanin musulmi ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne, a wajen fassara ne. To ita wannan fassarar da a bar musulmi su yi saɓani a tsakaninsu, da sai a yi ƙoƙarin ɗauko fassarar da shi annabi ya yi wa ayoyin, da fassarar da su sahabbai suka yi wa ayoyin, da fassarar da shi annabi ya yi wa hadisan, da fassarar da su sahabbai suka yi wa hadisan, shikenan sai a fita daga rikici. Ku duba yau kusan shekaru 20 da ta gabata, lokacin da hadisin ajnu aka fara samun wasu suna inkarin shi a Najeriya. Daga cikin abin da ya taimaka musu wajen inkari da musu shine abu biyu. Abu na farko, sai suka tafi neman fassarar kalma a cikin kamus. Bata na farko da suka yi kenan. Malamin hadisi idan kalma ta zo mishi baƙuwa a cikin hadisi, to ba kamus na lugar larabci yake dubawa ba. Akwai kamus na hadisi wanda yake malamai sun yi shi, wato is a technical dictionary.
Littafi ne na aikin hadisi, kamar yadda yake 'yan medicine suna da shi, 'yan law suna da shi, dukkanin kowa a cikin fagen shi akwai wasu kalmomi waɗanda asali a yaren ya ɗauko su, amma sai ya bata wata ma'ana tashi. Kamar yadda zaka je 'yan goro sai ka ji ya ce miƙo min ƙwarya 100. Kalmar ƙwarya idan ka tafi da ita cikin gida wurin mata masu yin dambu, za su ɗauko maka masaki ne guda 100. Amma a 'yan goro kuwan aka ce ƙwarya 100 fa, me ake cewa? Ana cewa ƙwaya 100. Hakan ka tafi 'yan azaran aka ce ƙwarya 100, me ake nufi? Ko ƙwarya ɗaya, afwan, ƙwarya ɗaya, me ake nufi da ƙwarya ɗaya? Ana nufin ƙwaya 100. Kaga kenan ƙwarya me suke nufi? 100. Kenan kaga idan har baka je yanzu 'yan azara sun fassara maka me suke nufi da ƙwarya ba, zaka ce isauri ka da ƙwarya guda a motar nan, sai ka je kai ka duba baka ga ƙwarya ba, sai a ce maka ga Allah ka ɗibi kaya gashi nan ka sa ƙwarya ɗaya ɗaya da Allah a ciki, ka sa ƙwarya ɗaya za a yi sauri a kai, ba za ka sani ba. Haka wannan abu na farko da ya ja sabanin kenan shine ne sai suka tafi sai suka duba cikin kamus na larabci, sai muka ce to kun ga kuskure na farko kenan. Na biyu sai aka samu wasu daga cikin su abin kunya, har wasu waɗanda wai sun je ainihin ƙasashen Laraba sun yi karatun hadisi, sai suka zo suna cewa ai ma hadisin bai tabbata ba. Sai muka natsu, me suke nufi da rashin tabbaci? Sai suka ce ai Ibnu Salah da Ghazali da Nawawi da Ibnu Hajar sun ce hadisin la asla lahu. Sai muka ce wani hadisin? Sai suka ce na Ibnu Umar. Sai muka ce ku koma ku sake nazarin karatun da kuka yi, mu fa ba mu yi hujja da hadisin Ibnu Abbasin ba, mu mun yi hujja ne da hadisin Ibnu Umar. Hadisin Ibnu Umar lahu aslun, yana da isnadi, isnadin shi kyakkyawa ne, yana nan cikin littafin Gharibul Hadis na al-Imam Abu Ishaq al-Harbi, mujallada ta 5, kismi na 1, juz'i na 2, shafi na 225. A nan kuka duba? Suka ce a'a. Ibn Hajar ya kawo magana a cikin littafin shi Kitabut Tamyiz, wato At-Talkhis al-Habir. Ibn Salah ya kawo a cikin Fatwa da sauran malamai. Sai muka ce to ku saurara, kun ga mu nan muna hujja da hadisi ne wanda mu mun ga ga asalin shi, asalin shi ne isnadi. Su kuma waɗancan malaman suna cewa hadisin Ibn Abbas bai inganta ba, mu kuma muna hujja ne da hadisin Abdullahi dan Umar. Kun ga ashe hadisin da mu muke hujja da shi akan ajinu, in an tashi sallah a tashi da dunkulallen hannu, ba shi ne waɗancan malaman suka ce bai inganta ba. Man ja'ala al-babaini baban wahida faqad qasa qiyasan fasida. Hadisin da mu muke hujja da shi daban da hadisin da ku kuka ɗauko magana akai. A lokacin har na iya buga musu misali, ba ni mantawa, nace irin haka ta faru da yawa akan hadisai. Misali, ga hadisi sahihi daga Sayyidina Usman radiyallahu anhu a cikin Bukhari da Muslim, annabi ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mafi alherin ku shine wanda ya koyi Qur'ani kuma ya koyar da shi. Wannan hadisi sahihi ne, Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Sayyidina Usman. Yanzu wannan hadisin da wannan riwayar al-Imam Ibn Adi al-Jurjani ya rawaito shi a cikin littafin shi Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal da isnadi da'ifi ko mawdu'i la asla lahu batilun daga Aliyu. Yanzu idan nazo na ce maka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, hadha hadithun sabitun sahihun an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi ne tabbatacce ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ka ce mun a'a, wannan hadisin ba ingantacce bane, domin al-Imam az-Zahabi a cikin littafin shi Mizanul I'tidal ya ce hadisin batil ne. Sai ce Zahabi yayi magana ne akan riwayar Aliyu, ni kuma ina magana ne akan riwayar Usman wadda ta zo cikin Bukhari da Muslim. Don haka kaga tsakanin abin da nake hujja da shi da abin da kake cewa bai inganta ba akwai bambanci. To haka A lokacin sun yi amfani da waɗannan hanyoyin guda biyu wajen kawo mutane ruɗani cewa ai ma hadisin bai inganta ba. Har aka samu wani a Kaduna wai Abdullahi Faki ya rubuta wata maƙala yana sukar hadisin, sai da aka samu malamin hadisi daga garin Gusau, Malam Sa'idu Mai Kwano, ya bi mishi raddi a cikin ainihin wato wasu ƴan wuraiqat, wato wasu shafukan takaddu kamar guda 37 makamantan haka. A takaicen takaitawa, idan baka natsu ba, kaga wannan harka ta malaman hadisi, kar ka sake ka shige ta. Kamar dan boko ne, duk dan bokon da kuka ji zai karanta law ko zai karanta medicine ko zai karanta pharmacy, to matakin farko ya fara natsuwa tukuna. In dai zai shiga da wuju-wuju ne da hayaniya, tuni za a bugo shi. Don haka duk wanda zai karatun hadisi, abu na farko ya samu ya natsu tukuna. Ka yi wa duniya saki uku, ka koma ya zama ba ita ce manufarka ba, manufarka ita ce lahira, sannan kuma manufarka ita ce za ka yi wa fiyayyen halitta hidima a cikin wannan ilimin sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka kun ga wannan mas'alar ita ce haɗa sahu da ake magana. Tuntuni malamai suke buɗe Riyadus Salihin a masallatan Juma'a da masallatai da ake karatun magariba da isha da makarantu da majalisul ilmi, ana ta cewa annabi ya ce a haɗa sahu. To amma matsalar idan ka zo ka ga yadda ake haɗa sahu, sai kuma ka ga ya saba wa abin da hadisan suke cewa. Idan ka ce wane ya fassara maka, abin da zai fassara maka haɗa sahu daban da abin da wane zai fassara maka. Sai malam ya ce to dan ka a samu irin wannan saɓanin, abin da yake daidai bari mu koma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama mu ga cewa me ake nufi. Shine ya ce wa hatta la yakhtalifa an-nasu fil maqsud bi hadhihi at-taswiya, domin kada mutane su saba game da abin da ake nufi da wannan daidaita sahu. Nasta'ridu huna an-nusus allati ja'at fi tilka sifa 'an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Anan za mu kwararo nassoshin da suka zo daga annabi waɗanda ke bayyana wannan siffa, yaya ake daidaita sahu, litakuna hiya al-fasil, domin wannan siffar da ta zo daga manzon Allah ta zama ita ce wadda za ta yi bayani dalla dalla, ita ce za ta raba gaddama da jayayya, ita ce za ta kawo ƙarshen saɓani da cece kuce. Wal marji', sannan kuma wannan fassara ta annabi ta zama ita ce makoma fi makhtalifa fihi, game da saɓanin da aka yi game da siffa ɗin. Kai ka ce kaza, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. To kamar yadda na gaya muku, haka muka yi hadisin ajinu. Da muka tashi sai muka karanto wasu hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari. Muka sake karanto wasu fassarori daga malaman farko kamar su Abdullahi dan Umar din. Sai ga fassara ta fito karara. Shikenan. To in mutum ya gama jayayya, in ka tambaye shi, kai kafin ka ji wannan hadisin a bakin mu, tsakani da Allah ka san shi da? Sai ce bai san shi ba. To baka san shi ba kuma ka ji shi a bakin mu kai tsaye, madadin ka je mana in kana da ilimi ka je ka nemi ilimi akai. A'a, kawai tunda dai suwana ne suka faɗi, to kawai ba daidai ba ne. Duk wannan sharri ne na kungiyanci ya haifar mana da wannan musiba. Don haka a yau wannan yana daga abubuwan da za mu ƙara nuna mutane haɗarin shi. Ba zaman ka ɗan ƙungiya ba, amma ƙungiyanci shine sharri. Ba zaman ka ƙabila kaza ba, amma ƙabilanci shine sharri. Ba laifi ba ne kai Babarbare ne, kai Bakatsine ne, ba laifi ba ne. Amma ka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, to kai ƙarya. Ka ce ba wanda zai shiga aljanna sai Bafulatani, sai Babarbare, sai Inyamuri, kai ƙarya. Don haka duk ƙungiya, je ka zauna a ƙungiyarka, oho, kai ya ragewa. Amma kar ka ce babu musulmi sai dan ƙungiyarka. Kar ka ce ba wanda zai shiga aljanna sai dan ƙungiyarka. In ba haka ba shikenan kai ma ka zama irin tsarin Yahudu da Nasara. Jama'ar musulmi, ga waɗannan hadisai. Awwala, na farko mala ya ce an Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qala, daga Jabir dan Samura Allah ya kara mishi yarda ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yawma, fa kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fa qala, manzon Allah ya fito ya same mu sai ya ce da mu, ala tasifun kama tasifu almala'ikatu inda rabbiha? Ya ku jama'a musulmi, Ba za ku haɗa sahu kamar yadda mala'iku ke haɗa sahu a wurin ubangijinsu ba? Fa qulna ya rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, wa kaifa tasifu al mala'ikatu inda rabbiha? Yaya mala'ikun suke haɗa sahu a wurin ubangijinsu? To kun ga a nan ba za ku haɗa sahu yadda mala'iku ke yi ba? Ashe kenan suna haɗa sahu amma ba yadda mala'iku suke ba. To su kuma madadin su girman kai, ayo ai mu ma namu sahun irin na mala'iku ne. Yau haka mutanen girman kai suke. In ka ce wa mutum kai ba za ka yi kaza daidai, sai wai yanzu zai maka bayani ne, ai nashi din daidai ne ai. A halin ka ga rashin daidan ne kake inkari, wai kuma sai ƙoƙarin nuna maka yana son ya justifying, yana son ya gaskata maka nashi din ai shine daidai din irin yadda kake neman. A halin fa ka ga ba daidai din ba ne. Yanzu kenan da annabi yake ce musu ba za ku yi sahu irin yadda mala'iku suke ba, kenan ba sahun ya ga sun yi ba? Ya ga sun yi amma ba irin na mala'ikun ba, sai ce yana son su yi irin na mala'ikun ne. Madadin su girman kai ko su yi kilibibi, sai suka ce ya mala'ikun suke yi. Shikenan. Jama'a mun fahimci yadda ake a tsarin ilimi. Annabi Musa wa'azi ya miƙe ne cikin bani Isra'ila, da wa'azi wa'azi sai ne ce mishi, Annabi Musa, akwai wanda ya kai ka karatu kuwa? Sai Annabi Musa ya ce a haba ina. Shi Annabi Musa amma hujjar shi shine karatun shi daga Allah ne kai tsaye, to kuma shi kadai ne, waye kai shi? Amma saboda bai ladabin cewa a ya Allah ya fi ni, kaga fa ya san haka amma bai furta ba. Nan take sai Allah ya mishi wahayi ya ce a saurara, akwai wani bawan yana can a lungu ba a san shi ba, sunan shi Khidir. To madadin Annabi Musa ya fushi, to ni kuma ka nemi wahayi kuma ka ce akwai wani ya fi ni karatu, to ni a sai ce ya rab kaifa al-wusulu ilayhi, ya zan yi in kai gare shi tunda ya fi ni in je in koya. Haka ake yi, haka ake yi. Ba za ku yi sahu irin yadda mala'iku suke ba. Madadin sai wa ai mu ma sahun mu irin na mala'iku ne. Madadin ce ai wa ai kafa ta ce ke ciwo, ai wa ai mu dattawa ne, yo ai mu ba mala'iku ba ne. Yanzu duk ba haka mutane ke cewa, in ka ce musu ga ai mu sahabbai ne, mu larabawa ne, da za a ce sai mun yi karatu irin na larabawa. Duk haka kai ta faɗe. Yanzu gashi nan da kuka mutu ƴaƴanku suka zo suka gaji kira'a, yanzu gashi nan suna yi fiye da ta larabawa. Ashe ƙarya ne, kinibibi ne. Liman gyara karatunka sai ce ni da ƙuraishe ne. Ana nan sai liman ya mutu, sai ɗan shi ya tashi ko ƴan shi sai ta tashi sai ta karatu, sai a je a haɗa ta da ƴaƴan Ƙuraishawa a Makka, sai a ce nata yafi na Ƙuraishawa, an ba ta kofi. To aka kakanta ya ƙi ya kasa, kuma ya ce shi ba ga Quraishi ba ne, in shi ba ga Quraishi ba aka ji ka shi tafi Quraishawa. Haka kai ma aka ce maka yi kaza ka gyara kawai. Al-kibru batrul haqq wa ghamtun nas. Wana kaza da kake ba daidai ba ne, wana ba za ka yi kaza daidai ba, sai ka ce ala gafata mala akwai min ya ake yin daidai. Shine abin da suka ce. Ala tasifu kama tasifu mala'ika, ba za ku yi sahu kamar yadda mala'iku suke ba inda rabbiha. Fa qulna ya rasulullah, sai muka ce manzo Allah, wa kaifa tasifu al mala'ikatu inda rabbiha, yaya mala'iku suke yin sahu a wurin ubangijinsu? Qala, sai ce yatimmuna sufufal awwal, suna cika sahun farko farko, safafan farko su mala'iku ke fara cikawa. Kun ji ka'ida ta farko. Ina ne na farko sai sun cika, ina na biyu sai sun cika, to duk sahun da ke gaba sai sun gama cika shi. Kun ji yadda mala'iku suke. Wa yatarasuna fi saf, sannan kuma suna daidaituwa a cikin sahu, ba sa bauɗewa, ba sa kaucewa, ba sa karkacewa. Kun ji yadda mala'iku suke yi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi a lamba ta 1430. Malam Samir ya ce fal wajibu fi sufufi inda salah, dan haka abin da yake wajibi a wajen hada sahun sallah, Allah yashra'a fi as-saff ath-thani qabla itmam al-awwal, Allah yushra'a fi as-saff ath-thani qabla itmam al-awwal, kada a sake a fara sahu na biyu kafin na farko ya cika. Wala fi ath-thalith qabla itmam ath-thani, kar a sake a shiga sahu na uku Tun ainihin wato na biyu bai cika ba. Wa haka ba haka dai za a ci gaba. Jama'a, kun fahimta da kyau? Haka za a ci gaba. Sai na farko ya cika, sannan ai na biyu, sai na biyu ya cika, sannan ai na uku. Kun ji wannan na daga cikin tsari na farko na haɗa sahun mala'iku. To ku in ba haka kuke ba, to ku gyara. Wa ma kana min naqsin, idan har za a samu wata naƙasa a cikin sahu, sa yakunu fi saff al-akhir, to ya zama naƙasa tana cikin sahun ƙarshe. Wa zalika lima jaa an Anas radiyallahu anhu qala, abin da yasa malam ya faɗi wannan saboda hadisin da ya zo daga Anas, Allah ya ƙara mishi yarda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama: atimmu as-saff al-muqaddam. Anas ya ce manzon Allah ya ce ku cika sahun da ke gabatuwa, sahun gaba ku fara cika shi, thumma allazi yalihi, sannan wanda ke biye da shi. Fama kana min naqsin, annabi ya ce in har akwai naƙasa a sahu, falyakun fi saff al-mu'akhkhar, to ya zama a sahun ƙarshe. Malam ya ce sahihun, wannan hadisi sahihi ne, rawahu Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a lamba ta 671, wan Nasa'i, da al-Imam an-Nasa'i a mujalladi na biyu na littafin shi Al-Mujtaba, shafi na ainihin 93. Jama'a, kun ji wannan hadisi wanda ke ƙara bayyana cewa na daga cikin yadda mala'iku suke sahu shine mala'iku ba sa barin gibi a sahun farko ko na biyu a halin bai cika ba, su je su kafa na biyu din ko na uku. Kun fahimta? Salisan, na uku, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce aqimu sufufa, jama'a ku tsaye da safafenku, wa hazu bainal manakibi, ku daidaita kafadunku, wa suddul khalal, ku toshe kafafe, walinu bi aidi ikhwanikum, ku tausasa wa ƴan uwanku, kakku matsa musu, kakku kuntata musu, kada garin hada sahu din kuma a kuntata wani, a tausasa. Wala tazaru furujatin lishayatin, manzon Allah ya ce kar ku bar kafafe don shedanu. In ya zama tsakanin kafaɗarka da kafaɗar wani akwai kafa, kafa fa kaji kafa, balle tazara. In ya zama akwai kafa tsakanin kafaɗarka, in ya zama akwai tazara tsakanin diddigen kafarka da nashi, to kun bar kafafe. Waɗannan kafafe su ne shaidanu za su rinka shiga da fita suna haɗa ku gaba da kiyayya. Za mu zo mu ji hadisai akan haka. Kaga a nan ya ce anne a tsayar da sahu, ya ce a daidaita kafaɗu, ya ce a toshe kafafe, kuma ya ce a wajen yin haka ɗin a yi cikin tausasawa. An gane? Kamar yadda muka faɗi jiya, wasu saboda guluwi da ƙetare iyaka in suka zo haɗa sahun sai ka ji sun take maka ƙafa. In ka sake matsa sai sake bi sai take ka, to ya zaƙe shi kuma. An fahimta? A cikin taushi za ka yi, kamar yadda muka faɗi jiya jama'a, wannan ƙafar ka ce ta dama, wannan ƙafar shi ce ta hagu. Kai ka miƙar da ita ta fuskanci alƙibla, shi ya miƙar da tashi sun fuskanci alƙibla, za ka ga sun zo sun haɗe ne kawai cikin tausasawa. Amma ba wai zuwa za ka kai ne ustazu mai imani giris ya ji ka da rashi kenan ka samu mishi da targaɗe ba. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya tsare. Wannan shine hadisi na uku wanda malam ya ce sahihun, shi ma hadisi ne sahihi, rawahu Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi a lamba ta 666. Rabi'an, na huɗu, wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ya kara mishi yarda ya ce qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: rusu sufufakum, manzo Allah ya ce ku daidaita safunku, wa qaribu bainaha, sannan ku kusantar da tsakanin safafenku, wa hazu bil a'naq, wuyayenku su ma su yi saiti, muhaza, wuyanka da wuyan wane su yi saiti. Kaga yanzu saboda hikima wuya ba a faɗi doka akan shi kamar yadda aka faɗi ta kafaɗa ba. An fahimta jama'a? In ka dubi doka dangane da haɗa kafaɗa mai aka ce? Ha? Wa hazu bainal manakibi. Wuya da aka tashi sai aka ce wa hazu bil a'naqi, ma'ana kafaɗu, wane zo da kafaɗar shi, wane zo da kafaɗar shi, sai a daidaita.
Sai su haɗu. Wuyanka da wuyana zai yi su haɗu? Ba za su haɗu ba. Shi ma sai aka yi ta'abiri da kalmar muhaza, wato sai su zama sun yi saiti, domin kafaɗa ta da kafaɗa ka za ta iya haɗuwa, amma ka je ka langabar da kanka haka, kaga wuya na ya langabe, wuyanka ya miƙe, kaga ba haɗu ba. Ko kuma me, sai ka ga wani kuma ya kwantar da wuyan shi haka, a daidai lokacin da wani ya kafe nashi. To hatta wuya so ake a dubi wuyanka da wuyan shi su tafi a saiti. Wa hadu bil a'naq fa wallazi nafsi bi yadihi, manzon Allah ya ce na rantse da Allah wanda ya raina yake a hannun shi. Wannan na ɗaya daga cikin hadisan da ke bayyana siffofin Allah. Allah madaukakin sarki yana da hannu. Ina muka ji haka? Gashi a cikin wannan hadisin har manzon Allah yana rantsuwa da hannun Allah. To amma hannun Allah ba irin hannun halittu ba ne, saboda ya ce laisa kamislihi shay, ba abin da yake irin shi. Sannan kar ka sake ka ce a'a hannun yayi kama da nawa ne, don ya ce wala tadribu lillahi al-amsal, kar ku buga wa Allah misali ku ce yayi kama da wani. To kuma kar ka ce ba hannu ba ne, in ka ce ba hannu ba ne to kayi musu. Ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu, ka faɗi haka. Karka ce ƙarfin Allah sama da ƙarfinsu, kayi tawili. Was-sama'a banainaha bi aidin, sama mun gina ta ne da hannu. Karka fassara bi aidin aidi quwwa, wai ƙoƙarin da kake karkace Allah na da hannu saboda mai halittu na da hannu, sai a ce ka faɗa abin da ka guda. Ƙarfi ma in ka ce Allah na da shi sai a ce to ya halittu ma na da shi. Don haka ka tsaya abin da karatun ya ce, in ya so sai ka tsarkake Allah daga kamantuwa da halittun shi, amma kar kai musu. Hannunka kai mutum, hannunka hannu ne, sai ka ɗauko agogo sai ka ɗaura. In ƙarfe 7 na safe sai aka kaɗa loko, ma'ana jiniya ta kaɗa, sai kuma sai ka zo ka kama hannun agogonka da ke jikin hannunka, kane wa agogonka da ke jikin hannunka sauti ta hanyar hannun agogon. Kenan hannunka hannu ne, agogonka ma na da hannu, sunan yayi ɗaya, irinsu ɗaya? Ba irinsu ɗaya ba. Kaga shi agogo in za a tashe shi aiki kaji hannun shi ake, kai yanzu za a aike ka murɗa hannunka ake a ce tafi. Kaga ko shi hannun shi ake murɗa a ce tafi, gobe ma a sake murɗawa. Amma kaga duk menene hannu ne. To kar ka sake saboda ƙoƙarin wai kaucewa kakkace Allah yana da hannu, sai kuma ka zo ka ce ƙarfi. Ƙarfin ma siffa ce daga cikin siffofin Allah, na'am, amma kuma ƙarfin ma wata siffa ce daga cikin siffofin bayi. Hannun siffa ce daga cikin siffa Allah, hannun siffa ce daga cikin siffofin bayi. To tunda sunan siffofin mahalicci da sunan siffofin abokan halitta sunan yayi ɗaya, in ka zo sai ka faɗi sai ka fassara, amma sai ka ce ma'anar ba ɗaya bace. Shikenan. An fahimta jama'a? Saboda hannunka da hannun agogonka sunan yayi ɗaya, ba za a canza wa hannun agogonka suna ba. A ce igiya agogo, ana cewa igiya agogo sai ma'anar ta koma wata aba daban. Jama'a kuna fahimta? Saboda haka Allah yana da hannu, mu musulmi mun yadda, amma hannun Allah ba irin hannun bayan shi ba ne, amma kuma ba za mu yi musun cewa bai da hannu ba, amma yana da hannu. Was sama'a banainaha bi aidi, aidi a nan hannaye ake nufi. Ka karanta littafin Imam al-A'imma al-Imam Ibn Khuzaima, zaka ga gamsassun bayanai akan waɗannan maganganun insha Allah ta'ala, da raddi akan waɗanda suke kyamar a ce Allah madaukakin sarki yana da siffa kaza, Allah ya daidaito a saman al'arshi sai su ce ba su yadda ba, Allah yana sauka ƙarshen kowane dare sai su ce ba su yadda ba, ranar alkiyama Allah zai zo sai su ce a'a, wai sai dai a ce al'amarin Ubangiji ne zai sauka. Allah madaukakin sarki yana sauka daga sama sai su ce rahama ce take sauka. Rahama kan sai ƙarshen dare take sauka, ko yaushe rahama ce take sauka. Yanzu ma rahama ce take sauka, kai ba dan rahaman na sauka ba ka iya samun numfashin da zaka shaka.
Allah ne da kanshi yake sauka daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya. Waye faɗa haka? Annabi ya faɗa haka sallallahu alaihi wasallam. A ina Allah yake? Allah yana sama. Waye faɗa haka? Allah ya faɗa haka da kanshi. Manzon Allah ya faɗi. To duk wani tawili da zaka yi aje shi, ka yadda Allah madaukakin sarki abin da ya siffanta kanshi da shi shikenan. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka zai zo a ranar alkiyama, mala'iku ma za su taho tare da Ubangiji sahu sahu. Na'am, Ubangiji zai zo. Karka ce umarnin Ubangiji ne zai zo, in kai haka kayi ta'addanci a cikin ayoyin Allah, ka zama dan takife. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka manzon Allah ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da Allah wanda raina yake a hannun shi, inni la ara shaytana yadkhulu min khalal as-saf, ina ganin shaytan fa yana shiga tsakankaninku ta tsakankanin sahu, ta kafafen sahu. Kun ga wannan mecece? Mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai malamin da ya isa yanzu ya ce na ganin shaytan? Babu, sai dai makareci. Amma Annabi ya ce na rantse da Allah da shedanu ina gani suna shiga ta tsakanin safu, ka annahu alhazaf, kamar ƴaƴan tumaki, yadda ka san dan tinkiya da ya ga dan lungu ya surko. Allah ya ce haka nake ganin shedanu na shiga tsakanin kafafen ku da kuke bari. Kaga me yasa ba za a yi gaba ba? Me yasa ba za a ki juna ba? Me yasa ba za a rinka wa juna fatan sharri da alkaba'i ba? Kun zo sallah an ce ku haɗa sahu, ka harari liman, wani ya matso kusa da kai ka dalla mashi kyala, sai ja baka wuri, ka taurare liman sai ji tsoronka. Amma fa ba haka ya kamata ba, kamata ya liman ya kore ka daga masallacin. Wane eh an yi ka gyara ka keto fita, shikenan sai a kore ka. An cire rijistar ka daga makarantar, an cire ka daga masallacin, je ka ka hada wa'azin ƙasa. Ba shikenan ba? To amma matsalar limaman ba su da wannan authority, saboda gina mishi masallacin kuka yi miskini, ko kuke tara zakar da kai kuna bashi faqir, ba yadda ya iya. Yace a dan gyara, a dan gyara, in yazo kan alhaji ko sanata sai ga yayi shiru, yazo kanka kai busasshen ustazu ba komai, kafa ka gata nan kamar kafa fara, sai ce shikenan gyara gyara. Amma wancan sun time mai kafa yana jin tsoronta. Kaga an samu khalal, an samu khalal. Jama'a mun fahimta jama'a? Sahihun, wannan hadisi sahihi ne. Rawahu Abu Dauda, shi ma al-Imam Abu Dauda ya rawaito wannan hadisi a lamba ta 667. Wal hadaf bil ha al muhmala wal dhal al mu'jama maftuhatayn wa ba'dahuma fa ghanamun sud, ma'ana awaki waɗanda suke baƙaƙe, sigharun waɗanda suke ɗan ƙanana, bila azanin, bila aznabin, waɗanda ba su da bindi, wala azan, waɗanda ba su da kunnuwa, wato wasu ƴan baƙaƙen tumaki ne. Annabi ya ce haka yake ganin shedanun, ma'ana shedanun da suke zuwa suna yawo tsakanin ku baƙaƙe ne, su tigga su nan kamar ƴaƴan tumaki. Annabi ya ce yana ganin su. Idan me? Idan ba ku haɗa sahu ba. Wannan dokar ba akan sahabbai ba. In ya zama sahabbai da suke sadatu auliya illah, hafazatu kitabillah wa mutqinuhu, mahaddata littafin Allah, waɗanda suka ƙware, shugabannin waliyan Allah, amma ba su haɗa sahu ba, manzon Allah ya ce na rantse da Allah da raina ke hannun shi, ina ganin shedanu na shi shiga tsakaninku. Me kake tunani a wannan zamanin? Me kake tunani kai da ni da suwance da suwa ne? Jama'a an fahimta? Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, malan yana fassara maganganun annabi ne da yazo cikin hadisin. Ce rusu ma'khudun min ar-ras, fa yuqalu rassa al-bina, yarussuhu rassa idza alsaqa ba'dahu bi ba'd. A harshen larabci in aka ce rassa ana nufin ya manna, akan ce rassal bina ya manna gini, ya rusuhu yana manna ginin, rassan mannawa ko nanawa. Idza alsaqa ba'dahu bi idza alsaqa ba'dahu bi ba'd, idan ya ɗauko wani gini ya nana jikin wani sai a ce rassa. Wa minhu qawluhu ta'ala, na daga cikin inda wannan ma'anar ta zo inda Allah ya ce ka'annahum bunyanun Marsusun. Allah Maɗaukakin sarki yana son waɗanda suke haɗa sahunsu a wurin jihadi, kai ka ce gini ne wanda ike shiryayye, mannanne, haɗaɗɗen gini. Ka dubi yadda gini yake nane wa jikin ɗan uwan shi, a haɗa yumɓu, a haɗa laka, a kawo makuba, a kawo ciyawa, a kwaɓa don me? Don a nane wannan ginin da gini. Dubi yanzu yadda suke ɗiban siminti su lafka, su haɗa da kaza, su haɗa da kaza don a nane. To shine ake nufi da ras. Haka ake nufin kenan sahunka ya haɗu da nawa ne. Kaji dalilin da aka yi amfani da kalmar, kaji kuma hikimar da ta sa malam ya fassara ta. To sai malam ya ce wala ta ta'atta hadhihi sifa, sai dai fa kuma wannan irin siffar ba za ta yi a aiki da ita ba illa bil iltizami bit tawjihat nabawiyya, sai an lazimci karantarwa annabi. Wannan ita ce gaskiya. Duk wata hayaniya da za ku yi, ku je ku yi taron kwamiti, ku tafi shalkwata ta ƙungiya, ku je police station, duk ku gama hayaniyar ku, a kori liman wane, a dakatar da wane daga tafsirin magariba, duk ku gama. In dai kuna son ku bi waɗannan abubuwan da kuka karanta a hadisin, sai kun dawo kuma kun dubi yaya annabi yake nashi sallallahu alaihi wasallam. Ina son duk wanda yake saurare na a wannan karatun ya nemi karatun littafin At-Tibbun Nabawi wanda ne wa ɗaliban Darul Hadisi a yau. Mun karanta wani babi ne daga cikin babukan farko fi hadiyin Nabi sallallahu alaihi wa sallama fi tadawi wal amri bihi. Shiriyar annabi game da yin magani, game da ba da magani, game da shan magani, game da neman warakar cuta, yaya shiriyar annabi take? Ku je ku saurari kasusuwan ku ji yadda ne bayanai akai. Daga cikin abubuwan da nake faɗi shine annabi yana yin magani da alqur'ani, annabi yana yin magani da hadisi. Waɗannan da kake ji a tashoshin FM ga sunan sun buɗe shaguna na trader ruqya, dukkaninsu da Qur'ani da hadisi suke yi. Amma matsalar da ke bambancin mu da su shine sun kaucewa hadiyun nabi, shiriyar annabi wajen yin magani da Qur'ani da hadisin. To kamar yadda yau zaka zo ka ji mun ƙara faɗi ƙarara, mu fa ba muna kiran mutane ne ku zo ku bi Qur'ani da hadisi kadai ba, muna cewa a Qur'anin da hadisin in za a karanta a fassara a aiki da shi sai an bi shiriyar annabi. In ba haka ba har yanzu ba a shiryu ba. Dan haka ina son ku kiyaye, annabi yana yin ruqya da alqur'ani sallallahu alaihi wa sallama. Wato idan baka ji ƙasar din da waɗannan bayanan nawa mai yiwuwa za su gaza daga fahimtar da kai me ake nufi, saboda na tsaya na yi sharhi mai tsawo, na yi ta kawo misali. Yanzu an je wurin waɗannan masu shagunan trader na ruƙuya, business ruqat, in an je wurin su daga an je za su fara ba da magani, daga an je za su fara yin ruqya. Hazihi bid'atun lam tu'raf fi sunnati nabawiyya. Idan ka zo wurin annabi ruqya, sai annabi ya binciki imaninka tukuna, ya binciki aqidarka, ya yi maka wa'azi, ya bincike ka game da wasu surkulle da wasu kambu guru laya da wasu zuwa wurin yan tsubbu da bokaye da wani malam mai gobe da nisa da duk wasu abubuwa, sai ya bincike ka. Idan ya ji ka afka ciki, na farko sai ya ce ka tuba, ya nuna maka waɗannan abubuwan kafirci ne, kuma yanzu za a kai buƙatar ka ne wurin Allah, kuma ba za a kai buƙatar ka ba idan kai mushriki ne. Sai ka tsarkaku, sai ka tsabtatu, sannan kana da wata laya, kana da wani guru, kana da wani baduhu, duk je ka kawo su, annabi ya lalata su. Wani lokacin sai ce je ka kai sadaka, bayan kwana biyu ka dawo. Yanzu yan ruƙuya suna yin haka? Wata za ta zo da jambaki da gazal sai dafi goshinta, kaji fasiki zindiki, sai dafi goshinta kawai sai fara karatu, sai a fara birgima. Sauran matan da suka zo su ma taɓa-taɓa da turare, sun je sun shafe jikinsu da hodaye laushi, ana dambe, shi kuma yana ta ruga karatu, kaji fasiki tsinanne. Wallahi alazim, waɗannan jama'a 'Yan bid'a ne, ku manta da cewa sun kira kansu ahlus sunna. Shine abin da jiya muka yi ta ishara. Wannan ruqya da kuka gani jama'a, zuwa muka yi muka koyo ta wurin malaman ahlus sunna, suka buɗe littafai suka karantar da mu, suka nuna mana ka'idojin da ladubban da sharuɗan. Muka zo muka fara lacca, sai hasada ta kama mutanen ƙungiyoyi, sai suka yi ta zagin mu. A lokacin nan sai aka gaza fahimtar me muke nufi. Allah madaukakin sarki ya kai rahmar shi da Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Tun lokacin Bawa mai shinkafa yake cewa wannan abin da bawan Allah ne ya zo da shi ba a san shi ba fa, ku tsaya yayi bayani yaya abin yake, ku haƙura ayi bayani ku ji yaya abin yake. Sai suka ritse da hasada, suka yi ta raddi, suka yi ta sharri, suka yi ta kasafi. Wani zindiki har raddi ya rinka rubutawa yana wa Wahid Abdulsalam Bali. Za mu zo kan shi muka zo karatun littafin As-Sarimul Battar insha Allah. Abinda muke so mu ce anan shine dukkanin abin da ka zo za ka yi sai ka dubi a cikin wannan abin mai shirya annabi. Ba wai kawai ka buɗe aya alƙur'ani ka ce ai aya ce za ka karanta, eh yaya annabi ya aiki da ita, ai hadisi ne za ka karanta, yaya annabi ya aiki da shi. Shi yasa aka ce dole sai ka je wurin malamai, malaman kuma masana, masana game da wannan abin. Saboda haka salafiyanci da muke kiran ku zuwa gare shi ya sha bamban da kungiyanci ko ɗariƙanci ko movement da ake kiran ku. Ana ce maka ne ko da ka karanta alƙur'anin sai ka koma ka ga yaya ne annabi yayi. Karatu ne a sallah na ƙur'ani, eh ya annabi yake yi. Misali, tun muna samari a ƙasar nan ake kawo mana kasusuwan Abdul Basit, ya karanta ayoyi 60 ya faɗi ya suma. A lokacin sai muna sha'awa, oh, aya 60 da numfashi ɗaya, hazihi bid'atun, ashe bid'a ce yake yi. Malaman salaf tun daga kan annabi da sahabbai ba sa haɗe aya da aya ko da ayoyin suna da alaƙa da junansu. Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Malaman farko haka suke karanta su. Don haka a cikin Qur'anin da manzon Allah ya karantar da sahabbai su sai da Usman suke jagorancin rubutawa da tacewa, babu la taqif tsakanin aya da aya. Ka je kai karatu amma a wurin malaman da suka san karatu, ba ka kanka lokaci. Kun ga wannan littafi yau da rubuta shi kusan shekara 1000, gashi wani babban malami ne na sunna Alaramma na alqur'ani ya rubuta shi, al-imamu Abu Amr ad-Dani, al-waqf wal ibtida. Kai da suke koyar da kai karatun Qur'ani sun taba karanta maka wannan? Sun kai ka sun baro ka, dura maka qira'a kawai suke. Babu shari'a annabi a cikin karatun Qur'ani. Annabi baya haɗe aya da aya, komai alaƙarsu, komai alaƙarsu. Wai ka ji fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Annabi bayan haka, sahabbai ba sa yin haka. Dan haka kaga wannan abin da suka koya muku a tajwidi to bid'a ce. Ku tuba. Waslul jami'i wa waslul ta'awuz wal basmala bi awwal sura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلنا بدعة. Lallai ne sai ka ce أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Haka kowace aya tun daga ta'awuzi haka za ka yi ta ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma kaga ba da irin wannan numfashin da ka ji ne ba wanda yake sukarwa.
In ka karanta aya za ka shiru ka natsu, sannan ka ci gaba. Ba ka zallaha. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Haba, wannan shine kajiji, sunan wani kayan miya nan na Bahaushe. Wuju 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 wuju. Qur'ani, Allah ya ce wa rattilil qur'ana tartila. To don haka gyaran za a fara ne tun daga shiriyar annabi wajen karatun alqur'ani. Yaya shiriya annabi take wajen karatun alqur'ani? Ko kun fahimta jama'a? To fara daga ta'awuzi. Kun ga ta'awuzin nan da suke muku, shi ma na bid'a ne, ba a taba samo shi a cikin qira'a ba. Duk wanda ya ce maka a wajen karatun Qur'ani annabi na yin wannan, ka ce Albani ya ce ƙarya kake, kawo isnadi sahihi ana aka rawaito. Ba inda ya zo daga annabi zai fara karatu yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya tsaya a nan a a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan ne aka samu daga annabi. In ba haka ba yakan ƙara da a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan ne kadai aka samu daga annabi. Duk manta da su Jabir, Sudaisi, Shuraib, duk abin da suke ɗin nan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kace ni na faɗi, kar ka ji tsoro. Wanda yake da magana ya ta wuri na. Amma in dai daga annabi ne, kai bata maka lokaci. Ana magana shari'a annabi ne, ba ɗan gasa waɗanda za su yi gasa ya ci kujerar Qur'ani a bashi ya tafi Maka ba, ba su ba. Na annabi ake magana yanzu, kai shiru. Idan baka je ka koyi na annabi ba, ba da kai ake magana ba, ba a shigo shafin ku ba. Kuma duk wanda ba na annabi ba, mu abin da muke cewa hayaniya kake, kana bata kanka lokaci, kuma zaka zo kai nadama. Tambayi Abdul Karim Shahari Satani, ya ce laqad tuftu al-ma'ahid kullaha wa sayyartu tarafi bayna tilka al-ma'alimi. Yace duk waɗannan makarantu, duk waɗannan ma'ahid, duk cibiyoyin ilimi, ya ce duk na shiga. Yace ba inda ban shiga na karanta ba. Yace amma yanzu ga tsufa ya kama ni, duk na ruɗe. Sai wani malami salafi sai mai raddi, ya ce fama hara man yahdi bi hadi Muhammadin. Yace amma da ka bi shirya annabi da baka ruɗe ba, duk hayaniya ce ta ruɗa ka. Saboda kan an zo magana karatun Qur'ani, yaya annabi yayi rubutun Alqur'ani, yaya annabi ya nuna musu su rubuta, alamomin waƙafi waɗanne annabi ya koyar da su, duka na annabi ake magana. So yanzu kai kana maganan naku ne na hayaniya, na yan ai marmaza a samu kujera za a tafi, za a yi marmaza, za a yi gasar local government, za a yi gasar state. Ba wannan ake magana ba. Shiriyar annabi game da karatun Qur'ani, shiriyar annabi game da zikiri, shiriyar annabi game da salati, shiriyar annabi game da aure, shiriyar annabi game da aurarwa, shiriyar annabi game da kasuwanci, shiriyar annabi game da sanya tufafi, shiriyar annabi game da cin abinci, shiriyar annabi game da zama a sallah, ya ake zaman cin abinci, ya ake kwanciya, shiriyar annabi game da aski, gyaran kumba, duk abin da ya shafi na annabi shi ake magana, amma ba wai abin ba kawai. Saboda haka mu salafiya da ke da'awa ba muna cewa mutane ne ku zo kawai ku yi musulunci ba, sai mu ce a'a, an samu rigingimu a cikin musulmi, kowa ya kama hanyar shi, don haka wanne ne na annabi? Malaman hadisi sun ruwaito mana kaf abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam. In kai baka sani ba wani ya sani, wani bai sani ba wani ya sani. Amma duk abin da ya shafi rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, game da abin da ya shafi kula da lafiya, kaf ka je ka samu littafin at-tibbun nabawi. Shi yasa na ɗauki wannan littafi nake mishi sharhi. Insha Allah ta'ala na ce zan yi sharhin wannan littafi a cikin kasusuwa da ba za su gaza guda 500 ba. Zan bi littafin keke da keke in yi mishi tsintar kwarkwata ko ina insha Allah, ba don komai ba saboda game da kiwon lafiya. Idan rashin lafiya ta faru, ya annabi ke yi? Kai yanzu da abu ya faru shike yake ce a ruga a guje a tafi asibiti, ya saba ma shari'a annabi. Sai an fara yin addu'a tukuna, sai an fara kaza, sai an fara kaza, sannan sai a ce to ina kafin, ina fengo, ina panadol. Kai na ciwo sai a ce ai shikenan a bashi panadol.
Ga Qur'anin kana da shi, ga addu'a kana da ita, amma da yake baka san na annabi ba, shikenan. Da haka ina fatan duk wanda ke jin wannan karatun a yau da kuma duk wanda zai ji wannan karatun ya nemi karatun da yau ne musu da safen nan ƙarfe 10 zuwa 12 na rana. Kuma duk ranar Juma'a haka muke karanta wannan littafi a wannan wuri namu insha Allahu ta'ala. Musamman ɗaliban Darul Hadisi su ake wannan karatu. Ina fatan sai na gama wannan aikin kaf, ko kuma ina cikin yin shi, zan zo in bi littafin in fassare shi da Hausar boko, domin an samu abokanmu kuma sun fassare shi da ainihin Turanci. Za mu fassare shi da Hausar boko don a ga yaya shari'a annabi take game da attadawi. Ko kun fahimta jama'a? Dan haka mu ba muna cewa kawai a zo a yi ruƙuya ba, a wancan an yi mata asiri, a karya, a wancan an yi kaza, a sai an biya wa shari'a annabi take. Dan haka dan girman Allah ka je ka samu wannan, ina jin shine fasli na uku ko na huɗu. Faslun fi hadin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi tadawi wal amru bihi. Faslun da ke bayyana shari'ar annabi wajen yin magani. To yanzu nan karatun da muke muna magana ne yaya shari'ar annabi take game da sahu. Kaga yanzu hatta sahabbai kafin ya karantar da su wata shiriya suke bi, don haka ya ce ba za ku irin yadda mala'iku suke ba. Sai suka ce to yaya mala'iku suke? Daga nan ne fa kaji karatu ya kawo mu hannan. Yanzu ana ƙoƙarin bayyana, na'am, kai ka ji muhimmancin hada sahu ko? To amma yaya mala'iku ke hada sahu? Shine karatun. Yaya shari'a annabi ta zo game da haka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Bayan da malam ya gama wannan bayani sai yake cewa wala tata'atta hadhihi sifatu illa bil iltizam bit tawjihat an-nabawiyya. Wannan siffa ta hada sahu da ake magana ba zai yiwu a iya aiki da ita ba, ba za a iya zuwa da ita ba sai Allah zumci shiryarwar annabi. Yaya karantarwa annabi take? Min al-muhadha bil a'naq, tun daga daidaita wuya, wal aktaf da kafadu, wal aqdam da digadigai, wa saddil khalal da kuma toshe kafafe, wal wa saddil khalal da kuma ainihin gyara kafafe, wato duk inda kafa take to ainihin gyara ta, wallin lil akharin da kuma tausasawa wasu, kar ya zama wajen hada sahu ka kuntata wasu ko ka cutar da wasu. Shine yana ƙara fassara maka wancan hadisin ne. Wa adami tarki furujatin fi saf, da kuma rashin barin kafafe a cikin sahu. Wannan ya ce wa kullu hadha fahimahu sahabatu radiyallahu anhu. Duk waɗannan abubuwan da muka faɗi sahabbai sun fahimce shi min aqwalihi sallallahu alaihi wa alihi sallama, daga cikin maganganun annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa nanqulu huna an ba'dihim ma yu'ayyidu zalika. Yace a nan bari mu ɗauko wasu ayyuka da maganganu na sahabbai waɗanda ba su ƙarfafe ka akan sahabbai sun fahimci annabi sallallahu alaihi wa sallama yana nufin a daidaita wuya, a daidaita sahu, a daidaita kafaɗu, a toshe kafafe, a tausasa wa juna, sannan kuma kar a sake a bar wata kafa a cikin sahu. Sahabbai sun fahimci haka. Ina ne dalilinka? Malam sai ya ce fa an Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anas ya ce manzon Allah ya ce aqimu sufufakum, ku tsaya da safunku, fa inni arakum min wara'i dhahri, ina ganin ku ta bayan bayana. Wato ba sai na waiga ba, don in na waiga to yanzu ina ganin ku ta baya kenan. A'a, ta bayan bayan nawa kai tsaye. Annabi yana kallon gabas ko yana kallon alƙibla, amma yana ganin abin da suke yi a cikin sallah ta bayan shi. Dan haka ya ce ku daidaita sahunku. To kun ji abin da annabi ya faɗi ko? To bari ka ji fahimtar da sahabbai suka yi wannan maganar. Sai Anas ya ce wa kana ahaduna, dan haka ɗaya daga cikin mu ya kasance yulziqu mankibahu bi mankibi sahibihi, yana ɗamfara kafaɗar shi da kafaɗar abokin shi, wa qadamihi bi qadamihi, Kuma yana ɗamfara ƙafar shi da ƙafar ɗan uwan shi. Abin da ake nufi da ɗamfarawa a Hausar zamani ita ce mannawa da nanawa. Don haka ga abin aikace kamar yadda jiya muka kwatanta jama'a. An fahimta? Ala bismillah. Ku duba jama'a, ɗamfarawa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce su haɗa, da suka tashi haɗawa sai Anas ya ce ɗayan mutum ya tashi sai na ɗamfara, yana haɗa ƙafar shi da ƙafar ɗan uwan shi, sannan yana haɗa kafaɗar shi da kafaɗar ɗan uwan shi. An fahimta? Wannan sahabbai gashi haka suka fahimta da ya faɗa musu wannan magana. To fa haka yana ganin su ta baya sun yi hakan, idan da hakan zakewa ce ba zai kwaɓe su ba, idan da hakan kuntata wa wannan ne ba zai kwaɓe su ba, tunda ya ce kar ku kuntata. Dan me za a ce yanzu mun kuntata? Ko kun fahimta jama'a? Sai a ce an kuntata wa jama'a, a bar mutane mana, kowa ya je lahira ya haɗu da abin da su. Ko kun fahimta jama'a?
Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan hadisi rawahu Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a lamba ta 725. Qala al-Hafiz, babban malami mahaddaci al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari sai ya ce afada hadha at-tasrihu, kaga wannan bayani qarara da ana sai ko to ya fa'idantar da annal fi'l al-madhkur, wannan aikin da Anas ya ambata kana fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi ne. Da Anas ya ce wa kana ahaduna yulziqu mankibahu bi mankib sahibihi, ha wa qadamihi bi qadamihi. Da muka ji wannan wa'azi na Annabi, Annabi ya ce ku tsaye da sahunku, Annabi yana faɗin haka sai muka rinka nana kafaɗinmu da juna, muna nana kafafuwa da juna. Malam ya ce to wannan fa a zamanin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Don me ina baka fahimci haka? Don Annabi ya ce ina ganin ku ta bayan bayana. Da suka ji haka sai suka yi marmaza, sai suka gyara, wannan ya manna kafaɗar shi, wannan ya manna kaza kaza. Sai malam ya ce kaga wannan yana nuna a zamanin Annabi ne. Wa bi hadha yatimmu al-ihtijaj bihi ala bayan al-murad bi iqamati as-saff wa taswiyatihi. Da wannan fahimtar ne ka fahimci cewa a zamanin Annabi ne suke yin haka, da haka ne zai tabbata a kafa hujja game da abin da ake nufi da tsaida sahu da kuma daidaita sahu. Annabi ya ce musu ku daidaita sahu. Da ya ce su daidaita sahu, sai wannan ya jawo kafaɗar shi ya haɗa da ta wannan, wannan ya jawo sawun shi ya haɗa da na wannan. A yaushe? A cikin wannan sallar da ya ce ina ganin ku fa. To wannan yake nuna mana me? Ashe irin wannan manna sahu da sahu, irin wannan manna kafaɗa da kafaɗa shine ma'anar iqamatu sufufi wa taswiyatiha, shine ma'anar daidaita sahu, shine ma'anar gyara sahu. Jama'a kun fahimci wannan da kyau ko? Qultu, Malam Samir sai ya ce wa fi riwayatil Isma'ili min tariqi Ma'mar, a cikin riwayar wannan hadisin da Isma'ili yayi, al-Imam al-Isma'ili yayi al-mustakhraj ala sahih Muslim ne. Za ku ji kusan kullum muka zo karatun sahih Muslim, in ma gama kawo hadisi sai ka ji na ce al-Imam al-Isma'ili ma ya fitar da shi a cikin littafin shi al-mustakhraj. Min tariqi Ma'mar qala, da ya ruwaito shi kuwa ta hanyar Ma'mar. Bari ku ji malam Ma'mar abin da ya faɗi a cikin wannan hadisin. Sai ya ce walau fa'alta zalika bi ahadihim al-yawma, a yau da za ka sa wani daga cikin jama'a ka ce sai ya haɗa sahu kamar yadda Anas ya ce ɗin nan, la nafara, da ya gudu. Sai ya gudu daga wannan masallacin, ya gudu daga wancan sahu, can ma in sun ɗauki wannan sunnan ya gudu, can ma ya gudu. Shine ma'anar nufur ɗin. Ka annahu baghal shumus, kamar alfadarin tsere, alfadarin da ake tsere da shi, me kake tunani in aka ajiye shi yana shaƙatawa? Haka sidan da ga yana tsalle, ya gudu nan ya gudu nan. To haka yau da zaka ce wani ku daidaita sahu. Allahu akbar. Wannan magana ta al-Imam Ma'mar yayi ta yau shekara 1300 da ta gabata, amma wallahi shekara 30 mun ganta a masallacin mu a Muciya. Da muka zo karatun Riyadus Salihin lokacin na karanta musu Riyadus Salihin,
Da muka ɗibo irin waɗannan bayanan a cikin Subulus Salam muka yi musu. Akwai waɗanda sai suka gudu daga masallacin, gudu suka gudu, har yau ba su dawo ba, shekara 32 sun gudu. Maganan Ma'amar gashi a ce to gyara, amma mu ka'idan mu da muke yi ba ma tursasa wa mutane abu sai mun karantar da su. Don haka za mu gansu kun yi ba daidai ba, eh to yanayi zai kai a gyara, yanayi zai kai karatu ya kawo kai. To amma in karatu ya kawo kai to kuma ba sassauci. Kun ga yanzu daga wannan karatun to haka tashi sallah makarantar nan to sai aiki. Amma da kaga za mu bar kowa ya bar kafa shi kamar kafar kaza, sai dai a ce a dan gyara jama'a, a dan gyara. To amma yanzu daga wannan karatun to ba mu kama kafa ka mai sautin ta, in ka gudu je ka, Allah ya sauke ka lafiya. Ma'amar ne ya ce yau da za ka yi wani daga cikin su haka ba ya gudu. والشموس هو النفور من الدواب الذي لا يستقر لشغفه وحدته. Yace abin da ake nufi a shumus shine irin dabba wadda take ta tsere, wadda saboda kaifin lafiya da horo da take ji a jikinta ba ta iya zama wuri guda. ولم يتفرد أنس بنقل هذه الصفة, wannan sifa ne ba safha ba. ولم يتفرد أنس بنقل هذه الصفة عن الصحابة, ba Anas ne kadai ya ba da labarin wannan sifa ba daga sahabbai. Don yanzu a cikin wannan riwayar ba mun ji Anas ya ce da suka ji wannan wa'azi na Annabi sai suka koma suna hada kafadin juna ba, sai suka koma suna ainihin wato hada kafafuwa da juna. To ba Anas ne kadai ya ba da labarin sahabbai suna yin haka ba, walakin naqalaha aidan an Nu'man ibn Bashir. Yace har wa yau ma ko kuma haka ma Nu'man dan Bashir wanda ya ruwaito hadisan hada sahu, mun karanto su a baya, shi ma ya ba da labarin irin wannan sifa. Faqala sai ya ce da annabi ya ce a daidaita sahu, fara'aitu rajula yalsaqu mankibahu bi mankibi sahibihi, sai na ga mutum na hada kafada shi da kafada dan uwan shi, wa ruqbatahu bi ruqbatihi. Kun ji cikakken alignment kenan, har gwiwa, har gwiwa jama'a, ma'ana gwiwar ka idan ka tashi kafa ta haɗu, kafaɗa ta haɗu, gwiwa ma kada gwiwa wannan ta goce wannan ta goce, gwiwa ma sai an yi saiti. Kaji ziyada ƙari da ke cikin riwayar ainihin Nu'man dan Bashir. Anas ya ce sai suna ɗamfara kafaɗu da kafaɗun juna, suna ɗamfara ainihin wato suna daidaita wuya. A nan sai yake cewa ai hatta sai ka ga mutum na ɗamfara kafaɗa shi da kafaɗa ɗan uwan shi, wa rukubatahu bi rukubati sahibihi, yana ɗamfara gwiwar shi da gwiwar abokin shi, wa ka'abihi bi ka'abihi, idan kafar shi da na ɗan uwan shi. Yanzu ba a ce kafa ba, balle kai tawili ka ce ai kafa aka ce, idan kafa, idan kafa. Idan kai ba Bahaushe ba ne, ga idan kafa nan ka gan shi nan gurin, wannan wurin nan da ya kusa ɗin nan, nan mai kashi kashin nan, nan wannan gashi da ya kullo, hatta nan suke daidaitawa. To ba daidaitawa ba, sai ce ilsaq, wannan ta haɗu da ta wancan, wancan ma ta haɗu da ta wancan. Aikin da gaske sahabbai suke yi. To sai mu ce yanzu muna da awar sahabbai, mu kuma sai a ce a watsar, wai dan kan mutane su ce muna da zafi. Wanda ya gaba ya gaba. Me zafi? Ka je can a makarantar boko su matsa maka, ka je can wurin siyasa su matsa maka, ka je can a wurin aikin gwamnati su matsa maka. Nan fa gashi sai da annabi ya ce a tausasa, amma dai a yi abin. To an tausasa maka yi, amma ka ce an matsa. Sai sa Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce in ba kai sharan masallaci ba za ka yi ta kasuwa. Idan baka bi sunna annabi ba ko za ka bi ta shedan. To jama'a kun je. Yace rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan riwayar ta Nu'man dan Bashir a lamba hadisi ta 662 bi sanadin sahihin da isnadi ingantacce, wa allaqahu al-Bukhari. Bukhari ko ya kawo ta mu'allaqan a mujalladi na 2 shafi na 211 tare da sharhin Fathul Bari kenan.
Jama'a, kun ji abin da sahabbai suke yi. Kun ji abin da sahabbai suke da suka ji wa'azin annabi. Sai suka gane shiriyar annabi ita ce a daidaita wuya yayi saiti da wuya, kafada ta saiti da kafada, gwiwa ta saiti da gwiwa, idan kafa yayi saiti da idan kafa. Me ya rage kuma? Duk wani balancing da alignment da za a yi maka a nan, to ai an gama yi. Kai dai da farko tukuna da aka tashi sai aka yi balance ɗinka, aka ce ka tsaya car ka fuskanci alƙibla tun daga yatsunka har sawunka, tun daga jikinka har ko'ina. Shi ma wancan aka ce haka, sai aka ce to ku zo ku manne da juna, shikenan fa. Shi ma wancan ya mannu, shi ma wancan ya mannu, ita ma waccan ta mannu da wancan, wacce ma ta mannu da wance. Abin da aka ce kenan fa. Malam Samir yake cewa wala yafutuni huna an unabbiha anna hadhihi sifata allati naqalaha lana sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace a nan wannan siffa wadda sahabban manzon Allah suka ɗauko mana labarin ta, ba zan sake wannan bayanin ya kubuce mini ba. Wa amilu biha, kuma suka yi aiki da ita. Ku saurari maganar Samir. Yace ka dai ji wannan sunna ko? To wannan siffa wadda sahabbai suka ɗauko mana cewa haka annabi ya ce su yi, kuma ga yadda suke, kuma annabi yana ganin su ya ƙyale su akai, qad zulimat min ba'd an-nas. An samu wasu mutane sun ci zalin wannan siffar. Ku ji, wasu mutane da sunan malanta sun ci zalin wannan siffar yadda sahabbai suka ce ɗin nan, wa za'amu anna hadhihi sifata laysat min as-sunnah. Suka riya cewa wai wannan siffar dan fara kafada da kafada, daidaita wuya da wuya, daidaita ƙwauri da ƙwauri, ko gwiwa da gwiwa, ko idan kafa da idan kafa, suka ce san ba sunna ba ne. Wal jawabu ala haula'i min absat ma yakun. Yace amsar da za a ba waɗannan mafi saukin yadda amsar za ta kasance, mu ce li anna hadhihi sifa kana umila biha ala ahdi nabi sallallahu alaihi wa sallam min sahaba. Ya ai wannan siffar da kuke inkari an yi aiki da ita a zamanin annabi, kuma waɗanda suka yi aikin da ita su ne sahabbai ridwanullahi alaihim, kama taqaddama an-naqlu an al-hafiz ibn hajar, kamar yadda ya gabata daga Hafiz. Hafiz ya ce wannan sunnar sahabbai sun yi aiki da ita a yaushe? A zamanin annabi. Ba wai annabi ya mutu ba balle ka ce a ai bayan ya mutu ne suka fasara hadisin da kuskure. A'a, a cikin sallar da yake ce musu su tsai da sahu, a cikin ta ne da suka tashi suka yi wancan siffar, kuma ya ce yana ganin su. Jama'a kun fahimci wannan? Fa in qala qa'ilun, idan da wani zai ce hada min fi'li sahaba, ya wannan dan fara kafada da kafada, saitin gwiwa da gwiwa, saitin wuya da wuya, hada idan kafa da idan kafa, ya wannan aikin sahabbai ne, ba annabi aka ce haka ba, sahabbai aka ce sun yi haka. Kulna malam ya ce alwajawabu ala zalika min wajhayn, amsa ta bangarori biyu za a bayar. Amma al-awwal, ɓangaren farko, faqad ra'a zalika an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa aqarrahum alayhi. Annabi fa ya ga sahabbai sun yi haka kuma ya tabbatar da su. Na'am, mun ji aikin sahabbai ne, amma sahabban sun yi a idon annabi, annabi ya gani ya ƙyale su ko bai ƙyale su ba? Ya ƙyale su. Kuma waye ya ce musu su tsai da sahu? Shi. Da suka tashi kuma suka yi waɗannan abubuwan kenan, waɗannan abubuwan da suka yi shine fassara abin da ya faɗa musu. Alaysa huwa alqa'il fi awwal hadith Anas? Ba annabi ne a farkon hadisin Anas ya ce aqimu sufufakum wa tarasu, ku daidaita sahunku kuma ku daidaitu, ku miƙe, fa inni arakum min wara'i zahri, ina ganin ku ta bayan bayana. Ba annabi ya faɗa haka ba? Bala, shi ya faɗi. Rawahu Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan. To kaga tunda annabi shi ya faɗa haka, tare da annabi ya faɗa haka kuma suka zo suka yi waccan siffar, kuma yana ganin su ya ƙyale su, to har yanzu kuma kenan dai za a ce aikin sahabbai ne? Yanzu ya zama sunna ta annabi wace iri takarira. Sahabbai sun fassara aikin annabi. To kuma kun ga abin da muke faɗi, idan sahabbai suka ji magana annabi suka fassara, annabi ya amintu da haka, daga baya in suka zo suka ɗauko mana wannan fassara, to wannan fassara ita ce kaɗai daidai. In ka fassara ta biyu sai mu ce jabu ce, ba yadda da ita ba. Saboda lokacin da ya faɗi kaza da suka fassara abin da kuskure ne sai ce a'a,
Annabi baya ƙyale su akan fasara kuskure. Wata ran Annabi ya taɓa zuwa sallallahu alaihi wa sallama, an yi sallah asuba, hadisin yana nan cikin Sahihul Bukhari. Sai Annabi ya miƙe ya ce cikin kuwa mafarki? Sai wani ya ce ni ne. Manzo Allah ya ce me ka gani? Ya ba da labarin mafarki kaf. Manzo Allah zai fassara, sai Abubakar ya ce wallahi ni zan fassara. Sai manzo Allah ya ce me ya zafi? Sai ba sai ka rantse ba, fassara. Abubakar bai gama fassara mafarki kaf, sai manzon Allah ya ce asabta fi ba'd wa akhta'ta fi ba'd. Ka dace a wata fassara, a wata fassara kuma kai kuskure. Wannan hadisi yana cikin Bukhari kamar yadda muka faɗi. Kenan yanzu hatta Abubakar yayi kuskure, Annabi ya gyara. Waye zai kuskure Annabi ya ƙyale shi? Wani ya ji ayar Qur'ani game da watan azumi, Allah madaukakin sarki yana umarni da cewa fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai kun iya bambanta bakin zare da farin zare. Iya inda ayar ta sauka kenan lokacin, iyakacin ta kenan, karashin bai sauka ba. Bawan Allah sai dai sai tarnaƙin jaki da baibayin jaki fari da baki, sai ya zo ya samu matashin kai sai ya aje, sai ya dora su, sai ya dosano bakin su waje, ya rufe ƙofa, ya kwana cin abinci har gari ya waye, gari ya haske dodar, sannan ya iya gane wannan fari ne wannan baki ne. Sai ya ce yau wato kaga yanzu sai in tsaya. Kai, amma shi kanshi da ya fito ga rana ta fito sai ya ce kai, amma kuma anya. Aha, sai ta wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yace ai manzo Allah, ni dai da na karanta ayar to gaskiya sai na je na samo da baibayin jaki fari da baki na sa a ƙarƙashin matashin kai, na kulle ƙofa, na kwana cin abinci. Gari ya waye da na iya ganin wannan baki ne wannan fari ne, sai na ce to yanzu karatu ya ƙare, sahur ya ƙare. Wannan ce eh haka kai? Yace haka ne. Manzo Allah ya ce kai, matashin kanka na da girma. Iya. Sai ce to manzo Allah abin yake? Sai ya ce ai wannan farin zare da bakin zare, Allah yana cewa ne da daddare cikin azumi ku ci ku sha har sai kun iya ganin hasken alfijir ya fito daga duhun dare. Duhun dare shine bakin zaren, hasken alfijir shine farin zaren. Yanzu kai bawan Allah, duhun daren ne da hasken alfijir gaba ɗaya ka sa ƙarƙashin matashinka, kai kana da babban matashi. Kaga ya kuskuren fassara, Annabi bai ƙyale shi akai ba sallallahu alaihi wasallam. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ba sahabbai suka ji wannan karatu, waɗanda suka yi imani, tun da suka yi imani ba su taɓa yin cuta ba, to su ne mu'minai, su ne shiryayyu. Sai sahabbai suka ce ni da su mun shiga uku. Yanzu wannan aya tana cewa wanda ya musulunta tun da ya musulunta bai taɓa zalunci ba, shi kaɗai ne mumini, shi kaɗai ne musulmi, waye bai taɓa yin cuta cikin mu ba? Kai, sai suka ga to in ku haka karatun yake akwai matsala. Sai suka zo suka ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce a abinda Allah yake nufi da zalunci a wannan aya, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, shirka yake nufi da zalunci. Sai ya ce ba ku ji inda Allah yake cewa ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim, a bisa harshen Annabi Luqman ba? Ɗana kakka yi shirka, shirka ita ce babban zalunci. Yanzu kaga Annabi ya ɗauko Qur'ani ya fassara musu Qur'ani da shi. Larabawa ne quhan, Larabawa ne ƴan asali ba jabu ba. Qur'ani ya sauka da Larabci ne gangaruwa irin nasu, amma kaji suna karanta shi ba sa fahimta. Sai Annabi ya gyara musu, sai ya fassara musu. Jabir ibn Abdullah a cikin riwayar Sahih Muslim Kitab al-Hajj yace mun ɗauko harama aikin hajji, mun fito muna tafiya gaban Annabi baya jama'a ko ina dama da hagu jama'a, Qur'ani na sauka ga Annabi. Abinda muka ga Annabi ya aikata shi za mu aikata. Wato ko da aya ta sauka ba za mu ɗauki gaban kanmu mu fassara ba sai da abin da Annabi yayi. Jama'a musulmi, tsakani da Allah ne ya rage?
Ba abin da ya rage sai cewa kai da ni da ke da wance, ba digiri ba, ko digirgir kake da shi da dingirewa a cikin harshen Larabci, wato kana da first da second da masters da PhD, ko professor ne kai, ko kai ne al-Imam al-Kisa'i ko Sibawaihi, kaf baka isa game da larabcin Alqur'ani ka ce ka wadatu game da manzon Allah ba. Kowaye, wallahi ƙarya kake. Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Allah ya ce ɓarawo namiji da mace a yanke hannunsu. Ina ba a yanke tun da ka iya larabci? Kana da diploma larabci, ka yi NCE, a ka je ka yi shu'ara'u, duk ka iya larabcin duniya. Kai ka je wahayin larabci ake maka, amma dai ba maka wahayin Qur'ani ba. To ina ba a yanke a hannu? Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Barawo namiji da mace ku yanke hannunsu. Ina ba a yanke? Wuyan hannu ko gwiwa hannu ko kuwa cinya? Hannun dama za a yanke ko na hagu? Satar idan ya saci nawa? Ko da ya saci reza ka sai ka yanke hannu? Idan ɗanka ne a cikin ɗakin ka ya shiga ya ɗauka? Idan ba ɗanka ba ne yaya? Idan amininka ne yaya? Saboda haka jama'a, duk wanda zai ce ya karanta Alqur'ani wai saboda ƙarfin larabcin shi da imanin shi da ƙarfin haddar shi ya fassara da kanshi, wallahi tallahi zai kare a halaka. Duk abin da ya kawo mana hayaniya da rudani a Najeriya kenan yanzu. Kowane ustazu yana ganin ya haddace Qur'ani, ya dan ji guntun larabcin shi, shikenan sai fassara aya sai ce kowa ya zama kafiri, kuma an je lahira kowa wuta zai shiga, shi kadai ne da shi da jama'a shi kawai Allah yake kallo. A ina? A ƙarƙashin fassararka. Saboda haka ku kiyaye jama'a, wannan ƙabiyar wallahi tallahi ba wasa bace. Wannan ƙabiyar ba wasa bace. Matsalar fassara Alqur'ani da fassara sunna da fassara hadisai, wallahi ku bar manzon Allah ya aikin da Allah ya aiko shi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Manzon Allah ne kawai yake da wannan yancin. Idan kana so ka iya, ka je akwai malamai na wannan na musamman. Shi sa ko ga a cikin harshen Turanci jama'a, idan ka tafi yanzu faculties na mass communication ko faculties ko department na inda ake English language, sai ka ga akwai wani karatu wai sunan shi English for Special Purpose. Turanci ka je koyo, amma wa'azi za ka rinka yi. Sai a ce to je ka can wurin. In ka je can sai a ce wani irin wa'azin za ka rinka yi? Sai ka ce za ka rinka wa'azin Musulunci ne. Sai a ce to shikenan, ka tafi Islamic department under English language. Sai ka je a koya maka Turancin da ake wa'azi da addinin Musulunci. A kai in ka gama pastor za ka zama wa'azin Kiristanci za, sai a ce je ka can under Christian religion knowledge. A kai in ka gama koyan Turanci aikin jarida za ka yi, sai a ce to ka tafi ga su can yan journalism. A kai in ka gama, za ka zo ne kana rubuce-rubuce, za ka zama author ne, za ka zama marubucin littattafai ne, za ka zama columnist ne, za ka rinka rubuce-rubuce a jarida da intanet. Sai a ce ga inda za ka je ka koya. Amma jama'a, Larabci kowa ya je ya ji guntun larabcin shi, sai ya zo ya ɗauro rawani kamar bindin kaza, ya ce wai shikenan wai zai tafsirin Alkur'ani, saboda Alkur'ani shikenan ya zama shi bai da gata. Constitution gashi na Najeriya yanzu yana da professionals. Constitution na ƙasa sai a ce ba kowa zai fassara shi ba, sai wa? Sai constitutional lawyer, sai lauyan da ya karatu na musamman akan constitution. Wancan lauya ne, amma ba kowane irin lauya ne zai fassara wannan ba. Ido yana da likitan ido, kunne yana da likita, ƙwaƙwalwa, haihuwa da mata suna da nasu likitan. Akwai likitan da ya ƙware game da jijiyoyi, akwai likitan mahaukata, akwai likitan yara. To amma Qur'ani jama'a, shi kowane gardi shikenan sai ɗauki Alqur'ani shikenan zai fassara. Me yasa ba za a samu rudani ba? To haka hadisan.
An zo ana da'awar sunna yanzu, kowane matashi ya je ya iya Riyadu Salihina da guntun Larabci, ya zo ya ce zai karanta Riyadu Salihina. Kowa ya zo ya ce zai karantar da Bulugul Maram, kowa ya ce zai karantar da Umdatul Ahkam, kowa ya ce zai karantar da Bukhari. Waɗannan littattafan idan da da harshen Larabci aka rubuta su, gama garin Larabci, kuna jin zai zama suna da wata ma'ana, suna ɗauke da wani saƙo? Ba ka ga jarida da ake rubuta ta da harshen Turanci ko harshen Hausa na gama gari, kowa ɗaukar ta yake karanta kuma ya fahimta? To jama'a, waɗannan maganganun fa yanzu ne malam ya fara su. Abin da yake cewa shine, kaga dai na farko tukuna annabi da kanshi shi ya ce su tsaye da sahu, amma da suka tashi sai da sahu sai suka zo da irin wannan siffar. Sai ya ce fa fi hadha alhadith anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qad ra'ahum ala zalika. A cikin wannan hadisi an bayyana cewa ashe annabi ya gansu a bisa wannan siffa, wa aqarrahum alaihi, kuma ya tabbatar da su akai. Iz law kana khata'an lanahahum an zalika, da abin da suka yi kuskure ne da ya hana su. Wa kama huwa ma'lumun, kuma sanannen abu ne, anna sunna takunu bil qawli kama takunu bil fi'li aw bil iqrari. Sanannen abu ne ga duk wanda ya san ilimin usulul fiqh, ya san cewa sunna annabi kamar yadda annabi yakan faɗe ta da baki a ce sunna, annabi ya aikata a ce sunna, kuma annabi in ya gani ana yi ya ƙyale, ita ma sunna ake ce da ita. Kenan yanzu a sunna annabi ya ce a tsai da sahu, a taƙarira kuma annabi ya gansu ya ƙyale su. Don haka aqimu sufufakum sunna ce. Sannan kuma fa'iza ahaduna ko fara'aitu ahadana yalziqu mankibahu bi mankibi sahibihi wa ka'bihi bi ka'bihi wa saqihi bi saqihi. Haka kenan sai a ɗauka dukan sunnoni ne. Tsai da sahu sunna ce, sannan a tsai da sahu a bisa wannan siffar kuma sunna ce. Wa amma sani, amsa ta biyu ga duk wanda yake ganin cewa tsai da sahu a wannan siffar ba daidai ba ne, to sai mu ce fa huwa ittifaqul jami'i. Yo ai wannan gamayya ce ta dukkanin sahabbai, haka suka fahimta. Anna sahabata ridwanullahi alaihim afhamu wa a'lamu bi murad rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min ghairihi. Sai mu ce yo ai sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, su suka fi ƙarfin fahimta da ƙarfin sanin abin da manzon Allah yake nufi fiye da wani wanda ba su ba, mimman ata ba'dahum, daga cikin waɗanda suka zo bayan su. Fa kaifa biman kana fi zamanina hadha? Wanda ya zo bayan sahabbai ma kamar tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, su Imamu Malik, ba su kai ƙarfin fahimta da ilimin sahabbai ba, balle wanda ya zo a wannan zamanin. Jama'a kun fahimta? Kun fahimta jama'a? Shi yasa idan kana rayuwa a irin wannan zamanin, zaman ka lafiya ko ka aje fahimtar ka kawai, aje ilimin ka. Me sahabbai suka fahimta, me fahimta sahabbai suka fassara, kawai ɗauki fassara su, ya zama isar da sako kake. Shi yasa kullun nake kiran mu da ke da'awar salafiya yau cewa muna dako ne, muna dakon abin da suka fassara ne, ba mu da namu a ciki. Shi yasa kaga duk abin da muka faɗi sai mun ce duba littafi kaza, saboda da namu a cikin muka faɗa sai mu kememe, wai mu ne muka faɗa. Don haka dako muke, su ne malaman, mu muna dakon da'awarsu ne muna faɗa wa duniya. Idan kun gane wannan jama'a, sai ka gane yaushe ɗan dako yake da tasarrufi game da abin da yake dako. Sai dai sata. To in yi sata kuma yanzu ba ɗan dako ba, zai iya ɗauka ya aje a wani wuri, ya zari wani abu ya aje a wani wuri, zai iya ƙarawa. Abin da aka ɗoro mishi shi zai kai, inda aka ce ya kai nan zai kai. Don haka ina kiran duk wani wanda yake ji shi ya karantu, to ka sani da cewa wallahi idan ba aikin karatu da yaɗa abin da sahabbai suka ruwaito kake ba, kana ɓata kanka lokaci ne, kana ɓata kanka lokaci. Alhamdulillah, wannan da'awar ni da ɗan uwana mun fara ta yau a Najeriya wajen shekara 34. Kowa ya zage mu, 'Yan ƙungiya da 'yan ɗariƙu da 'yan boko da 'yan Arabiya da 'yan kowa ya zage mu. Haka muka turje akan da'awar har Allah ya kawo mu wannan zamanin. Wani kuma sai ga da'awar ta ba sha'awa, sai ɗauka abu ne mai sauƙi. Kai ma sai ka yi hidima, sai ka yi aiki, sai ka gogu, sannan sai ka tsaya ka fahimci me ake cewa a da'awar. Don yanzu da dama matasa da sun taso, shi ma sai ka ji ya ce shi ma salafi ne. Wai koya ma salafiyanci? A ina? Waɗannan littattafai ka je kai karatu a hannun malaman salaf? Wannan salafiyancin jama'a ba a digiri ake yin shi ba, ba a NCE ba, ba a PhD ko masters ba. Akwai malamai masanan shi, za ka je ka zauna su koya maka, su kyankyashe ka, su yaye ka, su yarda da iyawarka. Ba maganar certificate ba ce yanzu. Sai ana maganar mutum sai ce wai shi yana da digiri, shi yana da masters a lughal arabiyya, shi fa yana da PhD, shi professor ne a harshen Larabci. Duk karatun ka kai Sibawaihi ko Khalilu ne? Amma ba su yi manzon Allah karambani a cikin maganganunsu. Tun da kake karatu baka taba jin an ce Sibawaihi ko Khalilu ko Kisa'i wani ya fassara wani hadisi ba, sun san ba layin su ba ne, Larabci ne suka ɗauka. Amma ya sai ga mutum daga jami'ar Bayero ko daga jami'ar Dan Fodiyo ta Sokoto ko daga ABU, sai ka ji ana magana hadisi wai sai ce shi fa kaza ne. A wurin aikin hajji ne yau shekara 2 da ta gabata jama'a, mun tashi ne fa kawai mun yi wa mutane wa'azi. Wallahi wannan littafin ne ma na riƙe, Umdatul Ahkamul Kubra. Za a je a jifan shedan rana ta ƙarshe ne. Sai ne wa mutane nasiha ne musu wa'azi game da to an haɗu a nan jama'a, mai yawa in aka watse har abada ba za a haɗu ba. To ga irin wasiyoyin da manzon Allah yake a irin wannan wuri, na buɗe na karanto musu. Sai ne ce yaushe za mu je jifa? Sai na ce za mu tafi ne kamar 11 na rana, kafin mu kai wurin rana ta yi zawali, sai mu yi sallah a Masjidil Khaif. Idan muka yi sallah a wannan masallaci sai mu karasa sai mu jifa bayan rana ta yi zawali. Sai na cike da cewa kamar yadda manzon Allah ya aikata. Sai wani ya miƙe sai ce to amma menene dalilin waɗannan maganganu? Sai na buɗe wannan littafi sai na karanto mishi hadisai, sai na ce ka ji nawa. Sai ce to amma ai an samu wasu malamai sun ce ba sai rana ta zawali ba. Na ce a'a, ni fa yanzu an tambaye ni ne a matsayin jagoran wannan tafiya, yaushe za mu fita? Na ce za mu tafi nan 11, tunda wurin na da nisa za mu kai kafin nan rana ta zawali. Kuma kai sai mu je sai mu sallah azhar a masallaci kaza, sai mu ƙara samu jifa. Amma sai na cike da cewa kamar yadda manzon Allah ya kenan, ni na isar da saƙon ne, ban faɗi na ra'ayin ba. Sannan aka tambaya, kai ka tambaya, na buɗe na karanta, kai kuma daga ina? Sai ɗauko wata mujalla ya buɗe maganganun wani malami. Sai na ce da kai da malam wani ɗin Allah ya tsine muku albarka. A cikin jama'a na ce Allah ya tsine muku albarka. Na ce ana ce maka manzo Allah ya ce, kana cewa wani tsinanne ya ce kaza. Ni na san shi wannan malamin wani ɗan iskan malami ne, gashi nan za ku gan shi a wasu tashoshi na Saudiya yana bayyana. Saboda Tariq Suwaidan, saboda shedanci har fatawa yake akan halaccin namiji ya hannu da mata, shi wannan shedanin malami. Sai ne kace kace da shi, wai shi yana karatun hadisi ne PhD a jami'ar Dan Fodiyo ta Sokoto a ƙarƙashin wani. Sai nace to kaje wannan, ni ko wani ne graduating din shi. Suna alfahari da wani ne yayi karatun hadisi a jami'ar Dan Fodiyo. Ina muciya malamin shi ya turo shi ya ce kana so ka kware game da hadisi, eh to je ka zauna tukuna wurin Albani, sannan ka dawo, sannan ka zo a baka digiri. Ni na rinka ishrafin thesis din nashi, ina duba mishi duk abubuwan da ne approving da suka je kai sai suka ce mishi approved. Sai da ya wata 6 a nan shagon nan nawa a muciya, shi malamin nashi da yake alfahari da shi. To ka duba, wai zai mana alfahari da digiri, ana magana manzo Allah yake magana digiri. Ni ka taba jin ce maka ina da wani digiri na Islamic studies? Kai ka taba ganin mai digiri na Islamic studies zai iya maka wannan karatu? A digirin Islamic studies har ka gama ana maka qawaidi ne? Tun nake da digirin amma ka taba jin na faɗi? Me yasa? Aibi ne.
Aibi ne yau ka fito ka ce kana da digiri na Arabiya ko Islamic studies a irin wannan rayuwar. Me yake karantar da mutane? So mutane ku natsu, idan ana maganan na manzon Allah ka daina kawo mana hayaniya, don't make noise. Wasa ya wasa, Bahaushe ce, amma ban da tsikarin uwar miji. Kai kana maganar na suwana da suwana ne, mu kuma yanzu nan an tsaya ne ana maganar yaya manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, yaya waɗannan sahabbai khairul bariyati suka yi. So duk wani tabajjuj, ai shi ya je kaza yayi karatu ne, ai shi kaza ya je, ai shi kaza, sai a ce duk a aji, kawo mana na manzon Allah. Amma za ka kawo mana rudu? Duk abin da za ka faɗi a wannan fagen, manzon Allah da sahabbai suna da nasu, sai mu ce ka kawo mana nasu, babu buƙatar naka. Baka san na manzon Allah ba? Eh, karatunka da karatun jarida duk ɗaya ne a wurin karatunka bai da kima. Dan buƙatar maji haji sallah mu ji bawo shi. Duk karatun Qur'aninka da sunna idan ba irin na manzon Allah ba ne, ka bata kanka lokaci. Duk digirorinka hayaniya ce da ruku in ba irin na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ku kiyaye, kamar da kuka ji ne ishara a baya, akan komai akwai na manzon Allah, akan komai akwai na manzon Allah, komai. Kuma na jefa wannan kalubalen ga kowa, duk wani abu da ya taso zaka ce to a wannan fagen me manzon Allah ya ce, kamar yadda muka ce malamai sun rubuta, malamai sun ruwaito, sahabbai su ne malaman farko da suka ruwaito, waɗanda suka ɗibo ilimin a wurinsu suka zo suka tara mana su ne malaman da suka ruwaito suka rubuta. To mu aikin mu kawai mu karanta. To me bambancin mu da waɗancan? Akwai bambanci. Mu mun je mun koyi techniques ne, ƙa'idojin tacewa da tantancewa da yadda za a zo a faɗi abin, kawai abin da muka koya kenan, amma ba mu zo da namu ba ko ƙwaya ɗaya. To me kake tunani? Mu kanmu in son rai ne muna da namu son ran da za mu faɗi muka ajiye, kuma sai ka zo ka kawo mana naka ka ce shi za a karɓa. Haka wannan mas'alar jama'a mas'ala ce mai matuƙar muhimmanci, kuma saboda girman muhimmancin wannan mas'alar, gobe mun zo ƙarfe 6 na safe insha Allah ta'ala ita za mu karanta mu ƙarasa ta, sannan sai a ci gaba, domin dama wannan ba karatu ne mai zaman kanshi ba, karatu ne aridi. Asali sai mako mai zuwa ya kamata mu fara karatuttukan mu, shi yasa muka sanar da ranakun da za mu fara, amma sai ya kasance muna buƙatar mu yi amfani da wannan damar mu faɗakar. Da haka in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe da safe ƙarfe 6:30 a haɗu a nan in Allah ya so, madadin karatun fiqh sira za mu zo mu ƙarasa wannan karatun da malam yake bayani dangane da cewa irin wannan haɗa sahun da sahabbai suke shine irin haɗa sahun da manzon Allah ya karantar. Ba don komai ba saboda manzon Allah ya faɗa, sai kuma da suka tashi suka yi irin waɗannan sifofin, amma bai ce musu kuskure ba ne, na haka daidai ne. In Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu taso akan waɗannan amsoshi mu tattauna su, sai mu zo sai mu ƙarasa karatun, a inda a ƙarshen karatun malam zai cike mana da fa'idojin daidaita sahu. Waɗanne fa'idoji ne ake samu saboda daidaita sahu a bisa irin wannan siffar? Insha Allah ta'ala a gobe za mu ƙarasa wannan ɗin. Muke roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya albarkaci abubuwan da muka yi daidai, abin da muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musulmi akan kafirai duk inda suke. Allah kuma ya ɗora musulunci akan kafirci a duk inda ake addinin musulunci. An aiko da tambayoyi waɗanda waɗannan tambayoyi ƙwaya biyu ne za mu yi ƙoƙarin ganin cewa ko za a samu shigar da su. Wannan ce in mutum ya samu wani ya fara sahu a tsakiya, to shin a taƙaice dai ya zai yi? Mun yi bayani a jiya, in ya kasance sahun farko ne kuma jama'a ba su da yawa, dama daga tsakiya za a fara, domin ba zai zama ku koma can gefe dama ba
Nan saitin liman babu kowa, wanda ya saba ma shiriyar da aka samo daga magabata. Amma in ya kasance sahun farko ya cika, wani da ya zo na biyu sai ya tsaya a tsakiya, to kai in ka zo rabu da shi, kai kaɗai koma hannun dama ka tsaya. Idan wani ya sake zuwa shi ma ya haɗu da kai a hannun dama, in ya so kwa zo hakku riski wannan. Sai dai akwai wata ɗanya ta nunanniya ta, shi bai da sallah. A lokacin da ya zo ɗin nan ya kabbarta sallar a baya shi kaɗai ɗin nan a halin ga inda ya kamata ya tsaya, ba shi da sallah. Saboda haka ku kiyaye. Wannan abin da yayi yana daidai da ga sahu ga kafa a gaban shi. An fahimta? Ya ƙi zuwa ya toshe ta, sai kawai sai ya tsaya inda ya so, ba shi da sallah. Shi yasa mas'alar sahu ɗin nan da mutane suka ɗauke ta mai sauƙi, ba mai sauƙi bace, saboda Bukhari ya rawaito wata ran Anas ya iso Madina, ana idan da sallah azhar sai ya sheƙa masaukin shi a guje, fashe da kuka, kuka riris. Gashi tsoho ne, duk Madina ba sauran sahabi, kuma gashi shi ɗin nan sahabi ma na kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka bi shi a guje, algafa ta malam lafiya, laifi muka yi maka daga idan da sallah ka je ka fashe da kuka? Yace ba laifin tsaye ba na zaune. Suka ce to menene muka canza daga cikin abubuwan da aka saba a zamanin Annabi? Yace komai kuna yi daidai, amma abin da kuka saba shine ba kwa tsaye da sahu irin na manzon Allah. Sai fashe da kuka. Wannan riwaya tana nan cikin Sahih Bukhari. Ta haka mas'alar tsaye da sahu ɗin nan ba ƙaramar matsala bace. Kuma dai kun ji, idan kuka je kuka lazimce ta a masallacin ku za su gudu, amma kar ku damu, Allah raka taki gona. Amma ku ji, a tsari na karantar da sunna ba a aikatar da baƙon abu irin wannan sai ka koya wa mutane, ka ba su dama sun yi tambayoyi, sun fahimta, sun ɗauki hannu, sun gane me ake nufi. To sa'an nan sai a zo cikin tausasawa sai a fara yi a aikace. To lokacin wani ya ce an matsa, sai a ce me aka matsa? Ai an karantar. In ya ce shi bai sani ba sai a ce kai baƙo ne, eh, to ka ji ga bayanin, ga bayanin, ga bayanin, amma an karanta. Ko kuma wani tawili sai mutane su ce, ah, bai ba jiya jiya nan aka karantar da abun ba. Idan tela ya gama rigar ka ranar jajibar ba za ka sa ta ranar sallah ba saboda jiya jiya aka gama ta? Jama'a, tela ya gama rigar ka ranar jajibar kuma yau sallah, a sai dai ka aje ta a daka ta yi sati biyu bayan sallah da sati biyu sannan ka sata. Baka da hujjar cewa jiya jiya na aka karanta kuma a ce yanzu yanzu na, a'a. Gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yanzu yanzu ya karantar da su kuma yanzu yanzu sun ɗauka. A horar da musulmi su saba aiki da shari'ar musulunci, sannan ɗaliban ilimi a horar da su akan su rinka mutunta ilimi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Tambaya ta biyu, wannan na tambaya ne dangane da idan mutum ya samu tahiya a sallar Juma'a, ya zai yi? Wai zai ci ko raka'a biyu ne ko huɗu? Idan ka zo masallacin Juma'a ka samu tahiya, idan ka zo masallacin Juma'a ya zama tahiya kaɗai ka samu, ka samu ladan sallar Juma'a, ka samu falalar sallar Juma'a, amma raka'o'in sallar Juma'a ne baka samu ba. Dan haka in ka miƙe to sai ka yi raka'o'i huɗu na azhar. Amma ita sallar sadda ka kabbarta ta, ka bi liman ne yana tahiya, to Juma'a ka kabbarta, to ka samu ladan Juma'a a jam'i, amma baka samu raka'o'in sallar Juma'a ba. Dan haka sai ka tashi sai ka ciko raka'o'i guda huɗu na sallar azhar. An fahimta jama'a? Haka abin yake in ka zo masallacin Idi ranar Idi sai baka samu raka'a ko ɗaya ba, amma ka samu ladan raka'a sallar Idi tunda ka kabbarta kafin liman ya sallama, to ka samu ladan Idi. To idan ka miƙe sai ka yi raka'a huɗu da irin waɗannan kabbarbari guda bakwai, guda biyar, ka sake guda bakwai, guda biyar, haka za ka yi a cikin waɗannan raka'o'i guda huɗu. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Idan kun gane wannan, Wannan shine abin da yake daidai daga cikin fatoyin sahabbai a ƙarƙashin wannan. Ku karanta littafin al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba, sannan ku karanta tattaruwa da sharhin waɗannan fatoyin sahabbai da ayyukansu a cikin littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, sharhin littafin Ad-Durr Bahiyya. Don haka jama'a kun ji me yasa aka ce idan ka ainihin yi kabbara kafin yi sallama ka samu wannan sallah, shine saboda ce da sallama, to ba a yi sallama ba ka zo ka kabarta, don haka ka samu sallah. To tunda ka samu sallah, idan ka ga wasu can suna tada iqama su ma ba su samu ba za su yi sallah a zahar, kada ka yanke. In ka yanke ka yi wa kanka asarar ladan juma'a. Na haka sai ka ci gaba da sallah a zahar kai kadai, amma kar ka manta ka samu juma'a. To in ka yanke ka ce bari ka je dan ka samu yin azhar a jam'i, na'am, sai a ce eh ka je ka haɗu ka yi jam'i da su, amma sallah azhar kuma bata kai falala ta sallar juma'a ba. Na ga ku karanta littafin Ar-Rawdatun Nadiyya ta Malam Siddiq Hassan Khan a mujalladin farko, ya tattauna waɗannan mas'aloli insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka faɗi jama'a, gobe ya kamata ne a bisa tsarin karatunmu mu yi karatu a ainihin wato fiqh sira, amma insha Allah ta'ala za mu yi karatu ne a cikin wannan littafi Umdatul Ahkam al-Kubra domin mu ainihin wasala mu karasa wannan karatu insha Allah. Dan haka dan kar mu cike kaset din da yawa, bari mu saurara anan. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.